Malamai sun yi ta wasiya da shi, musamman malamai da suka zo bayan sa, suka kwatanta abin da ya rubuta da abin da wasu suka rubuta. Tafsirin Bagawi yana da kyau shi ma ƙwarai. Ibn Taymiyyah shi yayi ba. Malamai sun ce Ibn Taymiyyah ya tsarkake Bagawi da ambato don lokacin Ibn Kasir bai yi tafsirin sa ba. Dan shi Ibn Kasir ƙaramin ɗalibi ne a makarantar Ibn Taymiyyah. Kaga bai ma san ya rubuta tafsirin sa ba tunda sai bayan Ibn Taymiyyah din ya shuɗe sannan ya rubuta, dan haka kaga ba zai bayani. Idan ka yana maganan Bagawi a cikin mukaddima sai usulul tafsir, sai ka ce ah, to kila Bagawi ya fi Ibn Kasir kenan, wanda hakikanin gaskiya Ibn Kasir ya fi Bagawi. To amma Ibn Taymiyyah ya faɗa abin da ya sani a rubuce a zamanin sa a lokacin. An fahimta ko? No. To banda tafsiri Ibn Kasir kuma ga sai irin na Ibn Abi Hatim, ko da ke shi bai fito ba a matsayin gaba ɗaya tafsiri a jami'ar Ummul Qura da an yi masa hidima, an tafi fito da wadansu ajza din sa, amma bai ba gaba ɗaya ba ke wala tana irin sa Abdul bin Humayd. Sai kuma waɗansu tafsiran da waɗansu malamai suke yanzu, kamar a fara sa'il jami'iyya, wato academic thesis da ake a Islamic University, na ga mai yawa waɗansu sun fito, irin su na Professor Hikimar Bashir, yana da wani littafi a tafsirin sahih, juz'i 4, shi ya tattara kowace, ya bi ayoyi ne kowace me aka ce game da ita dangane da hadisi ko maganar sahabi ko tabi'i. Ya yi ƙoƙari juz'i guda 4. To wannan duk zai taimaka mutum a wannan a matsayin marji'i na tafsiri. Na'am.
رابعا كلام التابعين الذين اعتنوا بأخذ التفسير عن الصحابة رضي الله عنهم، لأن التابعين خير الناس بعد الصحابة وأسلم من الأهواء ممن بعدهم، ولم تكن اللغة العربية تغيرت كثيرا في عصرهم، فكانوا أقرب إلى الصواب في فهم القرآن ممن بعدهم.
Daga nan sai maganan tabi'ai. Tabi'ai su ne waɗanda su ma sun kula da, musamman wanda suka kula da koyan tafsiri daga wajen sahabbai, domin tabi'ai su ne mafifitan mutane in ka ture sahabbai, in ka ƙetare sahabbai. Wa aslamu min al-ahwa, kuma sun fi sauran wanda suka zo bayan su kuɓuta daga son zuciya, mimman ba da sama da wanda ya zo bayan su. Walam takun al-lughatu al-arabiyyah taghayyarat kathiran, kuma canjin da larabci ya samu baya da yawa a lokacin tabi'ai fi asrihim, a zamanin su. Fa kanu aqraba ila sawa, dan haka sai suka fi kusa da gaskiya fi fahimil Qur'an, wajen fahimtar Qur'ani, mimman ba'dahum, sama da wanda suka zo bayan su. Na'am.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إذا أجمعوا التابعين على الشيء فلا يرتاب في كونه حجة، فإن اختلفوا فلا يكون قول بعضهم حجة على بعض ولا على من بعدهم، ويرجع في ذلك إلى لغة القرآن أو السنة أو عموم لغة العرب أو أقوال الصحابة في ذلك.
Ibn Taymiyyah ce idza ajma'u, su tabi'ai idan sun yi ijma'i ala shay'i, wajen fassara wata aya ta Alqur'ani ko kan wani hukunci, fala yurtawu fi kauni hujja, ko shakka babu wannan abin ya zama gaskiya, dan ba za su yi ijma'i akan bata ba. Sai in ikhtalafu, amma in sun yi saɓani, Mujahid ya ce kaza, Ikrima ya ce kaza, fala yakunu qawlu ba'dihim hujjatan ala ba'd, maganar ɗaya daga cikin su ba ta zama hujja akan ɗayan, sai zanto kowa yana cin gashin kansa ke, wani baya matsanta a kansa cewa maganar sa ce gaskiya, wala alamun ba'dahum, sannan maganar ɗaya daga cikin su ba ta zama hujja kan wanda ya zo bayan sa. Yanzu idan aka yi saɓani wajen tafsiri, Mujahid ya ce kaza, misali Ikrima ya ce kaza, hujjar Mujahid ba ta zama akan Ikrima, ta Ikrima ba ta zama akan wannan, sannan kuma maganar kowa ba ta zama hujja mu akan mu ba da muka zo bayan. Sai dai lallai ne gaskiya tana nan tana kai kawo a tsakankanin maganganun su. Yanzu aikin mu shine mu ga waye yake da gaskiyar, amma mu ba za mu farar da wani sabon zance ba doriya akan nan. Aikin mu shine sai mu duba mu ga wane ne wanda yafi gaskiya. To ta yadda za mu gane wanda yafi gaskiya shine wa yurja'u fi zalika ila lugatil Qur'an, sai a koma kan yaren Alqur'ani tsantsa, a ga waye ya fassara aya da abin da yafi dacewa da yaren Alqur'ani, aw sunna ko kuma wani hadisi, aw umumi lugatil arab, ko waye yafi dacewa da zahirin lugar larabci, aw aqwalis sahabati fi zalika, ko waye maganar sa tafi kamanceceniya da maganar sahabbai. In ɗayan ya saba sahabbai, ɗayan ya dace da su, kaga wanda ya dace da sahabban nan maganar sa ta zama ita ce hujja. Kaga wannan ma'auni ne ya bayar lokacin da muka samu maganganu daban-daban na tabi'ai wajen fassara aya, sai mu kai su kotun Alqur'ani ko kotun hadisi ko maganganun sahabbai, ko mu duba kamus ɗin larabci tsantsa mu ga wane ne ya fassara ayar da abin da ya fi dacewa da shine al-ma'hud fil lughati al-arabiyya.
Abinda aka saba da shi a lugar Larabci wanda bai kawo wani bakon ma'ana ba, to sai mu rinjayar da maganar sa akan ta dan uwansa.
وقال أيضا.
Wato kaga wannan ke nuna maka cewa mukan yi kuskure idan muka ɗauka cewa idan malamai suka yi saɓani ko ce muka ɗauka ta zama daidai. Da an yi saɓani, ma'ana tunda an yi saɓani, in ka gana maka ɗauki wancan, in ka gana maka ɗauki wancan. A idan an yi saɓani dole ka bincika ga waye ke da gaskiya, amma ba wai zaka zaɓi wanda ka ga dama ba ne ka bi. Na'am.
وقال أيضا: من عدل عن مذاهب الصحابة والتابعين وتفسيرهم إلى ما يخالف ذلك كان مخطئا في ذلك، بل مبتدئا، وإن كان مجتهدا مغفورا له خطأه. ثم قال: فمن خالف قولهم وفسر القرآن بخلاف تفسيرهم فقد أخطأ في الدليل والمدلول جميعا.
Shekul Islam kenan sai man adala an mazahibin sahabati wat tabi'in, wanda ya karkacewa mazhabin sahabbai da tabi'ai, wa tafsirihim, ya kauce wa tafsirin sa, ila ma yukhalifu zalika, zuwa ga abin da ya zama kishiyar fassarar, kana mukhti'an fi zalika, to yayi kuskure. Duk wanda ya fassara aya da kishiyar abin da sahabbai ko tabi'ai suka fassara, to yayi kuskure. Bal mubtadi'an, ya ma zama dan bid'a kawai. Yanzu tafsirin da ya kawo tafsiri ne na bid'a, ga tafsiri can na sunna na sahabbai da tabi'ai ya ƙyale. Wa in kana mujtahidan maghfuran lahu khata'uhu, ko da ko zai zama mujtahidi wanda an gafarta masa kuskurensa, baya hana mu ce wannan magana ta shi bid'a ce. Ma'ana hikimar mu ce bid'a ce dan saboda kar wani ya rudu da ita ya bi ta in ya ga girman wanda ya faɗe ta. Dole a faɗi cewa bid'a ce dan a kauce mata, amma shi kila yana da uzuri cewa ijtihadi ya je yayi kuskure. Wato kaga wannan ita ce magana ta adalci ko magana ta ilimi. Da yawa daga cikin mutane ba sa bambancewa bainal qawli wal qa'il, hadha qawlun wa hadha qailuhu. Dan alqawlu ya zanto kuskure, laysa bi darura an yakuna qailuhu muzniban. Zance in ya zama kuskure ba wai lalle ne kuma wanda ya faɗi zancen yayi mai ba, yayi laifi. Ta yi wa ijtihadi, in dai ijtihadi yana da lada ne ma guda ɗaya. Amma hikimar a tabbatar da kuskure ne dan kar wani ya zo bayan sai bi shi. To waɗansu sai su ɗauka cewa idan ka ce magana kaza ta kuskure ce, wato daidai take da ka zagi mutumin ko ka rage masa kima ko daraja. To kaga wannan ko ba magana ce ta ilimi ba. Don za ka ɗauka cewa yadda Imam Malik zai faɗi zance haka yake, ma min ahadin illa wa yu'khadhu min kalamihi wa yutrak. Ba wani mutum face wata magana sa da ta dace da daidai a karɓa, wadda kuma ta dace da daidai ba a bar masa kayansa. Yake illa sahiba hadal kabar, sai nuna kabarin annabi ce sai ne wannan kabarin. To kaga wannan ya nuna kenan maganar annabi sai kadai ta zama ma'asumiya, banda annabi duk wanda ya biyo bayan sa sallallahu alaihi wasallam zai iya zama wardatan lil khata. Zama fi zalika Abubakar wa Umar wa Usman, wanda su ne khairun nasi ba'da al-anbiya, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Amma tare da haka dukkan su maganganun kowanne daga ciki akwai daidai akwai kuskure. Sai dai ana magana me ya furin jaye, ko shakka babu daidai ɗansu ya ninninka ya ninninka ninkin ba ninkin kurakuran da suka yi. Wannan yana nuna idan an gane kuskuren sai a roƙa musu gafara a wajen Ubangiji, ba za a bi kuskuren ba, daidai kuma a bi su a kai. Wannan haka ya abin ya shafi sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in irin sai Imam Malik ibn Anas da dukkan waɗansu malamai da suka biyo baya. Daukan cewa tunda wani babba ne baya kuskure, kamar mu ɗauka tunda Imam Malik babba ne baya kuskure, ko sai Usman ibn Fodiyo babba ne baya kuskure, to wannan ya zama mun mai da shi masu kenan, mun daga shi zuwa ga martabar annabi, wanda wannan kuskure. Sannan kuma ɗaukan cewa ai tunda yayi kuskure a faɗa masa bakar magana, a yi masa rashin kunya, wannan ya zama mazhabi kuma irin na khawarij da mu'tazila ke, wanda su ba sai babba ya kuskure, ko kuma mazhabin shi'a wanda su ba sai babba ya kuskure, kawai su babba baya kuskure, in kuma ya kuskure to ba babban ba ne ba kenan, ya zama tasawatul ru'us bainar ra'i war ra'iyya. To kaga wannan ba shine manhajin ilimi ba tsakani da Allah. Na'am.
خامسا.
Yace thumma qala, sannan ya ce faman khalafa qawlahum, dukkan wanda ya saba maganar sahabbai, wa fassara alqur'ana bi khilafi tafsirihim, ya fassara qur'ani kishi tafsirin su, faqad akhta fi ad-dalil wal madlul jami'an. To yayi kuskure wajen dalilin, sannan kuma yayi kuskure wajen abin da ya kafa dalilin akai, wato dalilin da ma'anar da ya bayar duk sun zama kuskure ke. To sai abu na biyar, marji'i na biyar wajen tafsiri.
خامسا ما تقتضيه
Su ma maganganun tabi'ai kamar yadda na faɗa duk za a same su cikin Ibn Kasir da waɗannan littattafai da na isara zuwa gare su. Sai ma taktabihi kalimat.
ما تقتضيه الكلمات من المعاني الشرعية أو اللغوية حسب السياق، لقوله تعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. وقوله: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقوله: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Wato marji'inka na biyar wajen fassara shine ma taktabihi al-kalimatu min al-ma'ani, abinda kalmomin Qur'ani suke nuna wa na ma'ana a shar'iyya aw lughawiyya, sawa'un ma'ana ta shari'a ko ma'ana ta lugha, ana fassara su da ma'anonin su na larabci ko ma'anonin su na shari'a hasaba siyas, gwargwadon yadda jerin ayoyi ya nuna. Akwai jerin ayoyin da za a nuna maka lalle ma'anar da ake nufi a nan ma'ana ce ta shari'a, akwai kuma da zaka fahimci ma'ana ce ta lugha kawai ake nufi. Amma yadda wannan ya zama marji'i saboda Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Wato mun saukar da littafi akan ka dan kaiwa mutane hukunci da abin da Allah ya nuna maka, ma'ana abin da ka fahimta ƙarƙashin kalmomi, ma'anar da kalmomi suka nuna, sawa'un ma'ana ta larabci ko ma'ana ta shari'a. Da ko faɗin Allah ta'ala: inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da shi ya zanto abin karantawa cikin harshen larabci dan ku hankalce. Wannan ya nuna akwai abin da za mu hankalta in mun san larabci, da an faɗi kalmar za mu je mun fahimci me take nufi a larabci. To ashe muna iya fassara alqur'ani da abin da muka fahimta na larabci yayin da ba mu samu wata aya da ta cikaro da wannan fassarar ba, ba mu samu wani hadisi da ya cikaro da fassarar ba, ba mu samu maganar sahabbai ko tabi'ai da ta cikaro da wannan ba. Ina fata an fahimta. Na'am.
فإن اختلف المعنى الشرعي واللغوي فإن اختلف المعنى الشرعي واللغوي أخذ بما يقتضيه الشرعي، لأن القرآن نزل لبيان الشرع لا لبيان اللغة، إلا أن يكون هناك دليل يترجح به المعنى اللغوي فيؤخذ به. مثال ما اختلف فيه المعنيان وقدم الشرعي قوله تعالى في المنافقين: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا. فالصلاة في اللغة الدعاء، وفي الشرع هنا الوقوف على الميت للدعاء له بصفة مخصوصة، فيقدم المعنى الشرعي لأنه المقصود للمتكلم المعهود للمخاطب. وأما منع الدعاء لهم على وجه الإطلاق فمن دليل آخر.
Mumtaz. Idan an samu cin karo da juna tsakanin ma'ana ta shari'a da ma'ana ta harshen larabci, to ana gabatar da ma'anar shari'a ne wajen fassara aya. Ga misali, Ubangiji ta'ala ya ce: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kar ka yi sallah akan kowane ɗayan su da zai mutu har abada. Ana nufin munafikai. To kaga fa salatu fil lughati addu'a. Lafazin sallah a lugar larabci yana nufin addu'a. Amma lafazin sallah a cikin wannan ayar ai yana nufin tsayawa akan gawar mamaci domin yi masa addu'a da wata sifa sananniya a shari'ance. To kaga a nan tsakanin waccan ma'ana ta addu'a tsantsa da kuma tsayuwa da akan wata sifa sananniya kan gawar mamaci. To wacce ake nufi, ma'anar farko ko ta biyu? Ma'ana ta biyu ta shari'a, fa yuqaddamu al-ma'na shar'i, sai a gabatar da ita wannan ma'ana ta shari'a, li'annahu al-maqsud lil-mutakallim al-ma'hud lil-mukhatab, domin wannan shine maqsudi ga shi wanda yake magana din dangane da wanda ake wa magana. Wa amma man'u du'a ilahum ala wajhi al-itlaq min dalilin akhar, amma cewa a kafa hujja da wannan ayar wala tusalli ala ahadin minhum, ma'ana bai halatta ba kai wa munafiki addu'a, to ba dai da wannan ayar za ka kafa dalili ba, sai dai ka nemo wani dalilin na daban a wani wuri. Amma wannan abin da take nuna kar a yi musu sallah, irin sallah da ake wa gawawwaki, duk da sun furta kalmar shahada a sarari, amma Allah ya hana yi musu sallah tunda munafincin su ya bayyana. Na'am.
ومثال ما اختلف فيه المعنيان وقدم فيه اللغوي بالدليل قوله تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم. فالمراد بالصلاة هنا الدعاء بدليل ما رواه مسلم عن عبد الله بن أبي أوفى قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بصدقة قوم صلى عليهم، فأتاه أبي بصدقته فقال: اللهم صل على آل أبي أوفى.
Na'am.
وأمثلة ما اتفق فيه المعنيان الشرعي واللغوي كثيرة، كالسماء والأرض والصدق والكذب والحجر والإنسان.
Misali na biyu shine A samu cin karo da juna tsakanin ma'anoni guda biyu, na shari'a da na harshe, amma kuma sai a gabatar da na lugha saboda wani dalili. Fadin Allah ta'ala: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Abin da ake nufi da sallah a nan kaga addu'a. Amma me yasa muka fassara sallah a nan da ma'anar addu'a, ba mu fassara ta ba da wata ibada da muka sani da wannan sunan? Saboda abin da Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi ibn Abi Aufa, ya ce manzon Allah ya kasance idan an kawo masa sadaka, wato zakka kenan, to yakan yi addu'a ga waɗanda abin nan da ya musu addu'a din, sai wanda suka zo da sadaka. Yace fa atahu abi bi sadaqati, sai mahaifina ya kawo zakkarsa, sai manzon Allah ya karɓa, ya ce Allahumma salli ala ali abi Aufa. Kaga addu'a ce wannan ke. To kaga as-salatu a nan fussirat bi ma'anaha al-lughawi la shar'i, lakin adalna ila zalika li dalilin yastad'ihi, saboda dalilin da yake nuna haka. Amma misalai na abin da ma'anonin guda biyu su haɗu da juna akan kalma, ma'anar shar'i da ma'anar lugawi, kamar as-sama da al-ard, ma'anar ta lugha ita ce ma'anar ta a shari'a. Haka as-sirku, haka al-kazibu, haka al-hajaru, haka al-insan, dukkan su ma'anar ta shari'a ita ce ma'anar ta lugha. Wato kenan kalmomin alqur'ani kenan zaka iya cewa kashi uku ne ta wannan fuska. Yamma dai waɗanda ma'anar shari'a da ta lugha suka yi daidai su ne waɗanda wannan aka faɗa. Imma wanda kuma aka samu ta'adudi tsakanin ma'anar lugha da ta shari'a, kai tsaye za a gabatar da ma'anar shari'a. Wannan ita ce ka'ida amma. Sai fa in muna da wani dalili da ya sa mu kawo ma'anar lugha, to shine sai mu kauce ma'anar shari'a mu fassara ta da ma'anar lugha saboda wancan dalilin. Kamar yadda ya kawo kullu min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihi. Sai ce ne
الاختلاف الوارد في التفسير المأثور. الاختلاف الوارد في التفسير المأثور على ثلاثة أقسام. الأول اختلاف في اللفظ دون المعنى، فهذا لا تأثير له في معنى الآية. مثاله قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. قال ابن عباس: قضى أمر. وقال مجاهد: وصى. وقال الربيع بن أنس: أوجب. وهذه التفسيرات معناها واحد أو متقارب، فلا تأثير لهذا الاختلاف في معنى الآية.
Abin da ke nufi da at-tafsir bil ma'thur, wato fassara alqur'ani da alqur'ani ko da maganar sahabbai ko da maganar tabi'ai ko da hadisi, wannan shine at-tafsir bil ma'thur. Sai ya ce al-ikhtilaf al-warid fi at-tafsir bil ma'thur, saɓani da ake samu wajen tafsir bil ma'thur wato ya kasu kashi uku. Na farko ikhtilafun fil lafz dun al-ma'na, ya zanto saɓani ne da lafazi, abin da ake kira khilaful lafzi, wato wannan ya faɗi lafazi daban da na wancan amma ma'anan lafazin ɗaya ne. Kaga a hakikanin gaskiya wannan ba saɓani ba ne ba in ka kalli zahirin sa. Yace fala ta'sir lahu fi ma'anar aya, wannan ba ya da tasiri wajen tantance ma'anar aya. Kamar wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, Abdullah da Abu ya ce qada ma'anarsa amara, Mujahid ya ce ma'anarsa wasfa, Ar-Rabi'u bin Anas ya ce ma'anarsa aujaba. Wanda ce waɗannan tafsirai gaba ɗayan su ma'anarsu ɗaya au mutaqarib ko ma'anarsu makusantan juna ce. Fala ta'sir li hadha al-ikhtilaf fi ma'anar aya, wannan sabanin ba da tasiri wajen ma'anar aya. Kar ka ɗauka maganar wasfa ta ci karo da maganar aujaba, kada ka ɗauka maganar aujaba ta ci karo da maganar amara, duk kace suna koma zuwa ga abu ɗaya ne. To wannan kiran sa ake kira ikhtilaf tanawwu, wato saɓani na nau'in lafazi da aka yi amfani da shi amma ba ma'ana ba. A hakikanin gaskiya ba saɓani ba ne, don maganar su magana ce guda ɗaya. Na'am.
الثاني اختلاف في اللفظ والمعنى، والآية تحتمل المعنيين لعدم التضاد بينهما، فتحمل الآية عليهما وتفسر بهما. ويكون الجمع بين هذا الاختلاف أن كل واحد من القولين ذكر على وجه التمثيل لما تعنيه الآية أو التنوير. مثاله قوله تعالى: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. قال ابن مسعود: هو رجل من بني إسرائيل، وعن ابن عباس أنه رجل من أهل اليمن، وقيل رجل من أهل البلقاء.
والجمع
بين هذه الأقوال أن تحمل الآية عليها كلها، لأنها تحتملها من غير تضاد، ويكون كل قول ذكر على وجه التمثيل. ومثال آخر قوله تعالى: وكأسا دهاقا. قال ابن عباس: دهاقا مملوءا، وقال مجاهد: متتابعا، وقال عكرمة: صافية. ولا منافاة بين هذه الأقوال، والآية تحتملها فتحمل عليها جميعا، ويكون كل قول لنوع من المعنى.
جميل. Nau'i na biyu shine ikhtilafun fil lafzi wal ma'ana. Ya zanto an yi saɓani ta fuskar lafazi kuma an yi saɓani ta fuskar ma'ana. Lafazin sun sha bamban kuma ma'anarsu daban-daban. To amma kuma wal ayatu tahtamilu al ma'anayn. Ayar duk tana iya ɗaukar ma'anonin guda biyu da adami tabad, domin ma'anoni ne da suka sha bamban amma kuma ba su zama kishiyoyin juna ba. Kaga akwai bambanci tsakanin maganganu su zama daban kishiyoyin juna amma ga su daban kuma ba kishiyoyin juna ba. Ina fata an fahimta. Idan aka ce wane ya bi dama, idan aka ce wane ya bi hagu, kaga wannan kishiyoyin juna ne ko shakka babu. Amma wane ya bi sama, wane ya bi dama, daban-daban ne amma kishiyoyin juna ne? Ba kishiyoyin juna ba ne ba. Dan sama kishiyar ta ita ce ina? Kasa. Kaga ba kishiyoyin juna ba ne ba kenan. To galibi abin da malamai suke so ka kalla da zaran ka samu sabanin tafsiri, ka tantance shin waɗannan maganganun guda biyu ko uku kishiyoyin juna ne ko ba kishiyoyin juna ba ne. In dai har sun tabbata ba kishiyoyin juna ba, to saɓani yana da sauƙi, hasali ma baka hikaito a matsayin saɓani. Gashi nan zai buga misali, ya ce sai a ɗauki ayar akan dukan wannan zantuka, a fassara ta da su, sai ya zanto wato irin wannan zantuka guda biyu da aka fassara aya, kowane ɗaya an ambace shi ne don kawo misali, amma ba don cewa shi kaɗai aya take nufi ba. Shi wanda ya faɗa zancen farko ya faɗa ne a matsayin misalin da ya iya shiga cikin ayar. Shi ma da ya faɗa na biyu ya faɗa zancen da ya iya shiga, amma baya da'awar cewa wannan ne kaɗai ma'anarsa. Ina fata an fahimta. Ga faɗin Allah ta'ala: watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin, zuwa ƙarshe. Waye allazi atainahu ayatina? Ibn Mas'ud ya ce rajulun min bani Isra'il. Abdullah dan Abbas ya ce rajulun min ahli al-Yaman, wani mutum ne daga Yaman. A wani kaulin kuma aka ce rajulun min ahli al-Balqa, wani mutum ne daga yankin Balqa. To waɗannan maganganu guda uku a hakikanin gaskiya ba kishiyoyin juna ba ne ba. Kowane ɗaya ya faɗi wanda yake ganin ya iya shiga cikin ma'anar ayar. Ayar ita kuma duk ta haɗiɗiye su duka ta fuskar ma'anarta. Dan ba ɗaya daga cikin su shi kaɗai ake nufi da ayar ba, ana nufin dukkan wanda ya siffanta da wannan siffar. Sawa'un da shi na bani Isra'ilan ko na Yaman ɗin ko na Balka ko kuma in an samu wani a Najeriya ma, to duk shi ma duk ya shiga ciki kenan. Kaga ba tantance ma'anar ayar ake da wani mutum guda ɗaya ba. Yace wal jam'u baina hadhihi al-aqwal an tuhmal al-ayatu alaiha kulliha. A ɗauki ayar kan wannan ma'anoni gaba ɗaya, da annaha tahtamiluha min ghairi tadad, tana ɗaukan waɗannan ma'anoni ko ba kishiyoyin juna ba ne. Wa yakunu kullu qawlin dhukira ala wajhi tamthil, kowane zance sai zanto an kawo shi ne dan misali. Cikin dubban misalan da za a iya shiga ayar sai mutum ya ambaci ɗaya, kaga baya nuna taƙaice ma'anar ayar kan wannan ɗayan. Ha kuma wani misalin faɗin Allah ta'ala: wa ka'san dihaqa. Abdullah dan Abbas ya ce dihaqa ay mamlu'a. Al-ka'as dama yana nufin kofi, dihaqan to shine ake nufin cikakke. Wani kaulin kuma mutatabi'a, wanda abin da ke cikin sa ke bin juna. Kaga a cike din kenan, shi sa in kana zubawa kamar baya karewa, yana bin juna wajen fitowa kenan, ko in kana sha. Wa qala Ikrima safiya, abin da ake nufi da safiya abin da ke ciki garau yake, ba garwaya shi da komai ba, asalin musaffa ne, ko khamrin lazzatin lisharibin, ko ma'in ghairi asin, musaffan kenan, safi, tatacce wanda bai garwaye da wani abu ba. To waɗannan maganganu guda uku su ma ai ba kishiyoyin juna ba ne ba. Wato shi kofin ya shafi dukkan sufofin, a cike ɗin yake, sannan abin da yake cikin kuma tataccen ne. Wato kowa ya faɗi misali ne kawai na ƙoƙarin kwatanto maka da kusa, amma ba wai yana nufin ma'anar kawai wannan ce ba. Sai ce wala munafata baina hadhihi al-aqwal, ba cin karo da juna tsakanin waɗannan ma'anoni.
Wal ayatu tahtamiluha fa tuhmalu alaiha jami'an wa yakunu kullu qawlin li naw'in min al ma'na. Kowane zance zai zanto nau'i ne daga cikin nau'ikan ma'ana da sa iya shiga cikin faɗin ayar. Sai misali na uku.
الثالث اختلاف اللفظ والمعنى، والآية لا تحتمل المعنيين معا لتضاد بينهما، فتحمل الآية على الأرجح منهما بدلالة السياق أو غيره.
To wannan ma abu na uku daga cikin sabanin shine a samu ƙididdiguwar maganganun sahabbai ko tabi'ai wajen fassara aya, ko maganganun lafazin da ma'anar sun sha bamban kuma ayar ba za ta ɗauke su ba su duka dan kishiyoyin juna ne. Kaga na farko lafazin ya sha bamban amma ma'anar ɗaya ce. Na biyu lafazin ya sha bamban, ma'anar ta sha bamban amma ma'anonin ba kishiyoyin juna ba ne, da ayar za ta ɗauke su. Na uku lafazin ya sha bamban, ma'anar ta sha bamban amma maganganun kishiyoyin juna ne, ayar ba za ta ɗauke su duka ba, zai ta ɗauki ɗaya ta ƙyale ɗaya. To wannan shine zai kawo mana misalin sa yanzu.
مثال ذلك قوله تعالى: إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. قال ابن عباس: غير باغ في الميتة ولا عاد في أكله. وقيل غير خارج على الإمام ولا عاص بسفره، والأرجح الأول.
Wato faɗin Allah ta'ala inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama lahmal khinzir. Allah ya haramta mutane mushe da jini da kuma naman alade da kuma abin da aka kira sunan wani wanda ba Allah ba. A ƙarshe sai Allah ce fa mun tsurra, amma duk wanda ya tilastu ghaira bagin, baya mai zalunci, wala adin, baya mai tsallake iyaka, fa inna Allah ghafurur rahim. To Allah ya yafe masa dan ya ci ɗaya daga cikin waɗancan akan tilas, gaira bagin, ba yana azzalimi ba, wala adin, ba kuma yana mai ƙetare iyaka ba. To me ake nufi da bagin da kuma adin, azzalimi ko mai ƙetare iyaka? Abdullahi dan Abbas ce abin da ake nufi da shi bagin fil maitati wala adin fi akli, wato ba zalunci ne yasa zai ci mushen ba, tilas ce, larura ce. Domin idan har akwai wani abincin banda mushe, to idan ya ci mushen ya zama mai kenan, ya zama baghi. To shi ko babu wani abincin sai shi gaira bagin fi almaita, sannan wala adin fi aklihi, da ya tashi ci ko bai cika cikin shi ya koshi ba, a'a ya ci daidai yadda zai daina jin yunwa. Dan ka'idar cin mushe kenan, ko kuma duk abin da aka haramta maka saboda larura, ba ka ta karkarewa sai ka koshi. A wani gida ma wanda yake halal an ce ka kasa cikin ciki uku, to kuma sai ka samu mushe sai ka cika gaba ɗaya, ka ga kawai abin da ake so ma ya suddu bihi almar'u ramaqahu, abin da zai tsarewa mutum numfashi, rayuwa, ka ji ka daina jin yunwa amma baka koshi ba, to wannan haka ake so larura, dan larura ce ta. To kaga kenan idan mutum ya ci mushe bayan ga wani abinci ya zama bagi, idan babu wani abinci ya ci mushe kuma ya koshi kuma ya zama mai adi. Sharadin cin shine mai zanto gaira bagin wala adin. Haka Abdullahi da Abu zai fassara. Wakila wani kaulin kuma aka ce ghaira kharijin ala al-imam wala asim bi safarihi. Abinda ake nufi da baghi shine al-khariju ala al-imam, wanda ya wa shugaba ta waye. To shi wannan ko ya je wani wuri larura ta kama ya ci mushe ba zai ci ba, tunda shi ya zama albaghi. Kaga wannan sun tsiro ba a nan dai daga bayan bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatul allati tabghi. Dan haka albaghi wanda ya wa shugaba ta waye, wanda ya kiyarda da sulhu ko abin nan da aka nemi a yi tsakanin shi da al'ummar musulmi, to shi baya halatta ya ci mushe a wannan fasara kenan. Wala adin ko ba mai tsallake iyaka ba. Me ake nufi da adi? Shine asin da safarhi, ba mai tafiya ta sabo ba. Ma'ana duk wanda ya tafiya ta sabo to ko larura ta sa ya ci mushe ba zai ci ba a bisa ga wannan kaulin. Ya yi tafiya dan fashi da makami, ya yi tafiya dan sata, sai yunwa ta kama shi, ba wani abinci sai mushe, suka ce to ba zai ci ba tunda shi su sabo shi. Dan sun fassara adi cewa shine al'asi mai sabo. To kaga maganganu nawa kenan a wajen fassara aya? Maganganu biyu kuma kishiyoyin juna. Lafazin ya sha bamban, ma'anar ta sha bamban. Magana farko ta ce bagi wato wanda zai ci mushe bayan akwai wani abinci, adi kuma wanda zai koshi. Aya ta ce gaira bagin wala adali, ya zanto ba mai ƙetare iyaka ba ne, ba azzalimi ba ne ba. Amma magana ta biyu ta ce bagi shine wa dan tawaye, adi kuma shine mai sabo wajen tafiyarsa. To kaga maganganu ne kishiyoyin juna.
Sai ma da ya ce wal awwalu wal arjahu al awwal, amma zancen farko ya furin jaye wajen fassara ayar. Li'annahu la dalila.
لأنه لا دليل في الآية على الثاني. ولأن المقصود بحل ما ذكر دفع الضرورة، وهي واقعة في حال الخروج على الإمام وفي حال السفر المحرم وغير ذلك.
Yace don ba wani dalili da zai nuna maka wannan magana ta biyu ake nufi da ayar, baka da wani dalili, ko da ka shiga ayoyi da hadisai ba za ka samu ba. Ɗaya kenan. Wani annal maqsud bi illi ma zukira, abin da sa aka halatta mutum ya ci mushe ko abin da aka ambata cikin ayar shine daf'u darura, dan a kawarwa da mutum da larura da ya samu kansa a ciki. Wa hiya waqi'atun fi halal khuruj ala al-imam fi hal as-safar al-muharram. Ita ko larura a iya samun ta a cikin tawaye, a iya samun ta a tafiya ta sabo, wa gairu zalika, a iya samun ta kuma a tafiyar da ba ta sabo ba. To matakar akwai larura ta ko halaccin cin me cin mushe ɗin nan, sawa'un tafiyar nan ta sabo ce ko ba ta sabo ba. Samun kanka a cikin larura shi yasa aka shar'anta maka. Ina ba ta fahimta. Kuma mutumin da yake tafiya ta sabo kan ai yana nan a matsayin sa na musulmi, ba kafirta yi ba. To dan me abin da ya shafi yan uwansa musulmi za a ce shi ba za a amfana da shi ba? Da haka a nan wurin idan mutum yanzu ko muka tuga wannan zancen shine idan aka ce mai tafiyar sabo ba zai ci mushe ba, abinda wannan ke nufi wato ko da zai mutu sai dai yin waɗanda ta kashe. Kuma Allah ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To kaga yanzu wannan fatawar ta ba da dama mutum ya kashe kansa kenan. Kaga dole ya ci wani abu dan ya tsare kanshi, tunda tsare kansa wajibi ne. Wannan shine abu zance mafi inganci. Dan haka sabon shi daban, larura kuma da rahusa da shari'a ta bashi a matsayinsa na matafiyi daban. Dan an bashi rahusa baya nuna ba sabo ba, za a yi masa hisabi kan wannan sabon. Ina ba ta fahimta.
ومثال آخر قوله تعالى: وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه في الذي بيده عقدة النكاح هو الزوج، وقال ابن عباس هو الولي، والراجح الأول لدلالة المعنى عليه، ولأنه قد روي فيه حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani misalin shine faɗin Allah ta'ala: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida wa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Idan mutum ya saki mace kafin saduwa da ita, ya farlanta mata sadaki, aka daura aure, sai kuma ya sake ta kafin saduwa da ita. To wannan daura aure ya ba ta damar rabin sadaki, fa nisfu ma faradtum, sai a ba ta rabin sadaki, rabi kuma a dawo ma da kayan ka tunda baka sadu da ita ba. Allah ce illa an yi afuna, sai fa in su mata din sun ce sun yafe, ta ce ga sadakin ka gaba ɗaya ma ba sai na karɓi rabin ba. Aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar kullu aure take, shi kuma ya ce ya yafe, ya ce a ki riƙe, na bar miki gaba ɗaya. To wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Shine Ali bin Abi Talib ya ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine miji. Abdullah da Abu ce a shine wali. Wato ko mace ta yafe ta ce na yafe masa sadaki na, ko kuma waliyin ta yafe a madadinta. Shine aya take nufi a ra'ayin Abdullah dan Abbas. Amma ko mace ta ce ka yafe, riƙe duka gaba ɗaya, ba sai na ɗauki rabi ba, ko kuma shi miji ya ce a'a ni ma na bar miki, ba sai na riƙe dukan sadaki, ba sai na karɓi rabin ba. Wato miji shi ake nufi da allazi bai dai uqdatun nikah a ra'ayin Abdullah dan Mas'ud. To kaga cikin waɗannan maganganu guda biyu, tsakanin maganar Abdullah dan Mas'ud da maganar Abdullah dan Abbas, wato Ali kai Ali bin Abi Talib nake son ce Ali bin Abi Talib, ka ko shakka ba magana Ali bin Abi Talib ita ce tafi dacewa da zahirin ayar. والراجح الأول لدلالة المعنى عليه, dan ma'ana ta fi nuna miji shike da igiyar aure a hannu, ba wai a wali ba. Shi wali ya riga ya bayar, amma shi ke zai ce kuma ya fasa. Idan waliyin amarya ya ce na fasa, shi ke aure ya saku, a sai miji ya saki. Kaga shine allazi bi yadihi uqdatun nikah. Wa li'annahu qad ruwiya fihi hadithun wa nabi sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito hadisi ma daga annabi da yake nuna allazi bi yadihi uqdatun nikah shine wato ainihin azzawj lil wali. Ina ga sai mu dakata haka saboda lokaci ya ja, kuma ga akwai buƙatar a dan samu dan sararawa kafin magrib ko. To da mu yi tambaya ba da rana, idan akwai wanda yake da Istifsar ko tambaya ko da minti 5 ne kadai. Minti 5 ina ga daga minti 5 ne sai mu taka kai daga duwa mun lokaci. Wa alaikum salam. Muktasarin tafsirin Ibn Kasir da Ali Sabuni yayi, a gaskiya malamai ba sa ba da shawara ga ɗalibin ilimi ya saye shi, dan yayi ta'addanci ga littafin, ta'addanci mai yawan gaske. Na farko dai shi ya shafe isnadi, wanda hikimar kawo isnadi shine dan ka koma zuwa ga hadisi ka ga ya inganta ko bai inganta ba. Yanzu ya mabudin da zai buɗe ma ƙofar gano ya inganta ko bai inganta ba, shi ya rufe maka, ya kare makullin, ya bar ƙofar a rufe. To ta'addanci na farko kenan. Sannan akwai hadisai da dama da suka sami ayatu sifat wanda ya yi musu ba daidai ba a cikin tafsirin. Kwata kwata bai dace ɗalibin ilimi ya sai littafin Muktasar na Ibn Kasir da Sabuni yayi ba. Gaskiya akwai kurakurai da dama na ilimi kamar da malamai suka yi isharar zuwa gare shi.
Malam, هذا يقول: هل يجوز لطالب العلم أن يكون مفسرا إذا كان فاهما في إحدى كتب التفسير؟
Wato fassara Alqur'ani fa shehun ne nisbi, kasancewar mana duk muna tafsiri da azumi baya nuna matakin mu ɗaya wajen fahimtar littafin Allah. Wani ya ko wani, wani ya ko wani ya ko wani. Ba laifi ba ne ka fassara Alqur'ani, amma in zaka takaita bayani a daidai abin da ka sani, abin da duk baka sani ba ka cewa jama'a baka sani ba, to shikenan. Abin da yake laifi shine mutum bai san abu ba kuma ya ce sai ya faɗa. To wannan shine kuskure. Kullum abin da nake jan hankalin ɗaliban ilimi shine iya abin da mutum ya sani sai ya tsaya su kun fahimtarsa. Yau mutane bayani gwargwadon abin da ya fahimta. To wannan shi na riga ya huta. Idan aka zo na bai fahimta ba, ya ce ku bi ni bashin wannan tambaya sai na bincika ko sai na yi tambaya. Shikenan. Magana ta riga ta kare. Dan sun bi ka bashi baya nuna sai gobe ka zo da ansa. Daga nan har zuwa shekara guda kana da lokaci. Ba sharadi ba ne sai na kawo ansa ko. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya mafarkin zai shiga Maka kuma ya faɗa su Umar, da aka tashi aka je aka sulhu da biya ba a shiga ba. Yake cewa Umar ki ta annabi ba kai mafarkin kace zaka shiga Maka bai ce to na ce maka wannan shekara. Wannan haka ne, la tadkhulun al-masjid al-haram haka ne, amma dole na ce kai wannan bana za mu shiga. Kenan za a shiga nan gaban. Da haka gurgudan yadda lokacin da ka samu fatawa ko ka samu bayani kaga sai kai wa mutum. Amma za ka fi jin daɗin tafsiri in ya zanto madogarar ka ba littafi ɗaya ba ne ba. Ka dan haɗa littattafai kowanne akwai abin da zaka amfana da shi. Ibn Kasir zaka amfana da shi wajen tafsirul masu. Qurtubi zaka amfana da shi wajen lugha da kuma abin da ya shafi fiqh. Kaga kowanne da abin da dinsa. Irin su littafin Jamaluddin Al-Qasimi, Tafsir Al-Qasimi, Mahasin Ta'wil, mutum zai amfana da shi ta fuskar fuskantar da ma'ana takaitacciya da lafazi ba mai yawa ba. Sannan kuma yakan yi intikadi dangane da Isra'iliyat, ya tattake su sosai ya nuna yadda aka yi zama da'ifi ko mawdu'i. Yana ƙoƙari wajen wannan. To kaga tafsiri wato ka iya cewa wani babi ne da ya shafi fannoni daban-daban, littafi dai baya wadatarwa. Da haka kuma ba abu ne da dama ake karewa rana ɗaya ba. Yanzu dan aka ce bara misali ka fassara Suratul Bakara da azumi, in har Allah sa ɗalibin ilimi ne kai mai kwazo, bana kuma ka zo zaka sake maimaita fassarar Suratul Bakara, sai an ji ta shawo man da ta bara, saboda ka karu ta fuskar mai ilimi. Amma yan kawai dama fassara kake daga Larabci zuwa Hausa, wannan ba bambanci tsakanin bara da bana. In ma akwai bambanci to wayo ne zaka yi wa mutane da labarai da zaka yi ta kawo wanda ba su da alaka da tafsirin dan dai ka cike lokaci. To kaga wannan kuma daban. Amma ɗalibin ilimi na gaske sai kaga akwai bambanci, ko shakka babu za a samu bambanci.
Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A bayan haka, da yawa daga cikin wasu na rubuta tambayoyi haka, ina gani ba ka tambaya kamata ba, tunda samina ce kuma kowa ƙofa buɗe ce gare ka, za ka yi akwai tambaya ta tattauna ta kai tsaye tsakaninmu da malam. Saboda ka ba buƙatar tambaya, duk wanda yake da wani abu da yake so ya ce kai tsaye kawai tambayi malam, ba lacca ne aka yi wanda ba babu tambaya ta kai tsaye ba. Na biyu kuma akwai littafin Malam Abdulwahab sai an kawo an tambayoyi da amsoshi kan azumi bisa Alqur'ani da hadisi da fahimtar magabata, farashin sa ₦50. Ina gani malam.
Alhamdulillah.
Tambayoyi ta ne mai ke ƙwarai da gaske. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: ترجمة القرآن. الترجمة لغة تطلق على معان ترجع إلى البيان والإيضاح، وفي الاصطلاح التعبير عن الكلام بلغة أخرى، وترجمة القرآن التعبير عن معناه بلغة أخرى. والترجمة نوعان: أحدهما ترجمة حرفية، وذلك بأن يوضع ترجمة كل كلمة بإزائها. الثاني ترجمة معنوية أو تفسيرية، وذلك بأن يعبر عن معنى الكلام بلغة أخرى من غير مراعاة المفردات والترتيب. مثال ذلك قوله تعالى: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فالترجمة الحرفية أن يترجم كلمات هذه الآية كلمة كلمة فيترجم إنا ثم جعلناه ثم قرآنا ثم عربية وهكذا. فالترجمة المعنوية أن يترجم معنى الآية كلها بقطع النظر عن معنى كل كلمة وترتيبها، وهي قريبة من معنى التفسير الإجمالي.
جميل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Abinda malam zai magana akan a wannan wuri, wannan matashiya, shine tarjamatul Qur'an. Ya kuma yi bayanin tarjama. Idan an ce at-tarjama, wato wannan kalmar ana ba ta ma'anoni daban-daban, amma dukkanin ma'anar da ya takan kai ta komo ne zuwa abu guda biyu: albayan da kuma al-idah. Tarjamahu bi ma'ana bayyanahu, yutarjimuhu bi ma'ana yubayyinuhu wa yuwaddihuhu. Fa tarjamatu hiya al-bayan wal idah. Wannan a lugha kenan. A istilahi kuma shine at-ta'biru an al-kalami bi lughatin ukhra. Akwai waɗanda suke cewa naqalul kalami ila lughatin ukhra, amma faɗin cewa at-ta'biru shi yafi dacewa, at-ta'biru an al-kalami bi lughatin ukhra, wato fassara zance da wani yaren daban. Wato in yi zance yanzu cikin harshen Larabci, wani ya fassara shi da Hausa, ko ka yi cikin harshen Hausa, wani ya mai shi Larabci. Wannan shine tarjama. Wa tarjamatul Qur'an, to in ko haka ake nufi, to tarjaman Qur'ani shine mai at-ta'biru an ma'anahu bi lughatin ukhra, in yi bayanin abin da Qur'ani ya kunsa na ma'anoni da wani yaran ba da Larabci ba. Shi Qur'ani yana cikin Larabci, in rinka bayyana shi cikin wani yare da mutane na suke ji. Kuma tarjama kashi biyu ce. Akwai abin da ake kira tarjamatun harfiyya, ta yadda kowace kalma mutum zai sanya wadda take a madadinta cikin yaren da yake fassara. Akwai kuma abu na biyu, tarjama ta biyu shine tarjamatun ma'anawiyya aw tafsiriyya. Waɗansu suna kiran wannan tarjama din da suna ma'anawiyya ko su kira ta tafsiriyya. Wa dhalika bi an yu'abbara an ma'ana al-kalami bi lughatin ukhra, ta yadda idan an tashi fassara zance a fassara shi da wani yare, min gairi mura'ati al-mufradat wa tartib, ba tare da kallon jerin kalmomin ba, wato ainihin a cikin harshen Larabci. Ga misali dan ya fito da abin fili. Faɗin Allah ta'ala: inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Idan mutum zai tarjama harfiya, kaga zai fassara inna. Idan ya ce inna, zai kawo fassara ta da Hausa, kamar ya ce lalle mu, ja'alnahu, mun sanya shi, qur'anan, abin karantawa, arabiyyan, da Larabci, la'allakum, mai yiwa ku din, ta'qiluna, fa hankalta. To kaga wannan tarjama harfiya kenan, ta yadda kowace kalma da ka furta ta Larabci, sai ka nemo wadda kake jin za ta ba da ma'anarta da yaren da kake fassara da, sawa'un Hausa ne ko wani yare na daban. To wannan ita take kira tarjama harfiya. Shine fa tarjamatul harfiya an yutarjama kalimatu hadhihi al-aya kalimatan kalima, ta yadda za a fassara kalmomin ayar kalma ɗaya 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 ɗaya. Fa yutarjamu inna thumma ja'alnahu thumma qur'anan thumma arabiyyan. To amma at-tarjamatul ma'nawiyya fa an yutarjama ma'ana al-ayati kulliha, wato a fassara ayar gaba ɗayanta, ba wai ɗaiɗaikun kalmomi za mu ba, bi qat'in nazari an ma'ana kulli kalima, ba tare da duban ma'anar kowace kalma ba, wa tartibiha, da kuma jerinta a cikin ayar. Wa hiya qaribatun min ma'anar tafsir al-ijmali. Ita dai tarjama harfiya kusa take da abin da ake kira at-tafsir al-ijmali. At-tafsir al-ijmali shine bayar da dunkulalle fassara game da aya. Kamar a ce maka menene abin da ake nufi da Alhamdulillahi rabbil alamin. Suka ce abin da ayar take nunawa dukkan wani yabo da halittu za su yi ya tabbata ne ga Allah. Kaga wannan tafsiri ne. Ba domin idan ba tarjama bace ba, tarjama ce amma ma'anawiya ko kuma mu ce tafsiriya. Wato ayar na nuna dukkan wani yabo da halittu za su yi Allah ne yake cancanta, ya tabbata ga Allah. Domin da tarjama harfiya ce zaka ce alhamdu dukkan yabo lillahi ya tabbata ga Allah rabbil alamin ubangijin halittu. Kaga tarjama harfiya kenan, kana bin kalma kalma. Amma nan kana nufin dukkan wani yabo da halittu za su yi, kaga sai ka fara kawo halittu wanda shine al'alamina yana tabbata ne ga Allah, sai ka dawo kan lillahi. Kaga wannan kana ba da ma'ana ne a jumlace mai aya take nufi. To wannan abin da ake kira kenan tarjama harfiya. Wato ba ruwanka da kallon jerin kalmomin a cikin aya, kai dai abin da idan aka haɗa kalmomin gaba ɗaya zancen me yake nufi sai ka fassara shi da yaren da kake son kai fassara. To wannan shine kashi biyu na tarjama, zai bayanin hukuncin su.
حكم ترجمة القرآن. الترجمة الحرفية بالنسبة للقرآن الكريم مستحيلة عند كثير من أهل العلم، وذلك لأنه يشترط في هذا النوع من الترجمة شروط لا يمكن تحققها معها، وهي: ألف وجود مفردات في اللغة المترجم إليها بإزاء حروف اللغة المترجم منها. باء وجود أدوات للمعاني في اللغة المترجم إليها مساوية أو مشابهة للأدوات في اللغة المترجم منها. جيم تماثل اللغتين المترجم منها وإليها في ترتيب الكلمات حين تركيبها في الجمل والصفات والإضافات.
Jamil. Wannan hukuncin tarjama kenan. Yace ita tarjama harfiya wadda ita ce kashi na farko na tarjama game da Alqur'ani mustahila, ba ma za ta taɓa yiwuwa ba. Inda kasirin min ahli ilmi, a wurin da yawa daga cikin malamai. Ba shi iya yiwa kaiwa Alqur'ani fassarar da ɗaiɗaikun kalmomi zuwa wani yare wato daban wanda ba larabci ba. Wa zalika li'annahu yushtaratu fi hadha an-naw', domin abin da ya sa muka ce ba za ta yiwu ba, malamai sukan kawo waɗansu sharuɗa dangane da ita tarjama harfiya la yumkinu tahaqququha ma'a, ba shi iya yiwa wannan sharuɗan su cika ga duk wanda yake son ya tarjama da sun ce ya halatta ya tarjama harfiya in wannan sharuɗan sun cika, to sharuɗan ba za su iya cikuwa ba. Misali kaga tarjama ba za ta yiwu kenan. Wahiya a Hausa. To wannan zai iya yiwa? Ba zai iya yiwa ba. Saboda me ba zai yiwu ba? Al'amru basit. Na farko dai harshen larabci duk masu bincike akan yare sun yarda shine awsa'ul lughat, shine yaren da yafi kowane yare jari na kalmomi. Ba yaren da yafi shi jarin kalmomi. Tunda ana kididdige kalmomi waɗanda ake amfani da su na yau da gobe ma za su kai 12,000. Gama garin kalmomi wanda a bakin kowane mutum da wanda ya karatu da wanda bai ba, wanda tastakhdimu al-khawas, banda wanda ke bantattun mutane kamar ka ce masu ilimi wanda suka ma'abuta fiqh ko ma'abuta hadisi suke da wani yaren su ba yaren larabci ne da gobe ba. An gane ko? Kalma ce, yare ne mai rayuwa. Kaga wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wato larabci yana ɗaya daga cikin yare na ilimi, sabanin Hausa baya cikin yaren ilimi. Yare na ilimi ne harshen larabci, tun daga shi dai an rubuta Qur'ani da shi, an rubuta hadisi da shi, an rubuta fiqh da shi, an rubuta adab da shi, an rubuta kuma Laraba na wannan zamanin sun rubuta duk waɗannan ilimomi na zamani cikin harshen larabci. Yanzu idan ka je Syria, idan ka je Lebanon, ka je sauran waɗansu ƙasashe, za ka karanta medicine amma da harshen larabci. Sai kwararren likita amma ba jin turanci saboda ya karanta medicine ne da larabci. Sai kwararren injiniya amma kuma baya jin turanci saboda mai ya karanta injiniyancinsa ne da harshen larabci. Saboda duk wato ilimomi na zamani sun mayar da su cikin yaran su. Kaga yare ne wanda yake mutaharrik, sabanin irin yarukan mu ko Hausa ko Fulatanci, yare ne jami, ba yaren ilimi ba ne ba, yare ne kawai na mu yi magana a gida ko mu yi magana a gona ko a kasuwa, amma bai shiga ɗakunan bincike na ilimi ba. Akwai kasawar mu, ko shakka babu an yi ƙoƙarin fassara Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Muwatta cikin harshen Hausa, amma fassara ce wadda take har yanzu ba a yi mata hidima ba. Ɗalibai da suke karatu a Islamic Studies a Bayero University za a baka hadisai 20 a ce ka yi, ko hadisai 50 ko wani babi cikin Tirmidhi a ce shine idan ka rubuta kai academic thesis ɗinka shikenan a baka sai da ta digiri Islamic Studies. To amma duk wannan rubuce-rubucen suna nan a ajiye, daga ɗalibin da ya rubuta sai malamin da ya masa supervision kawai suka sani.
Ba su leko cikin kasuwa jama'a sun gansu ba, ba su shiga cikin waɗansu manyan labararin duniya ba. Dan me yaren mu zai zama yaren ilimi? Kawai yare ne na titi kawai, ba na ilimi ba. To kaga Larabci yare ne su kuma na ilimi. Ɗaya kenan. Sannan environment ɗin da Larabawa suke zaune ya kawo banda inda Bahaushe ke zaune. Zaman su a wani environment da ya zanto banban da na Bahaushe, shi yasa sai a samu ciyayi da nau'ikan bishiyoyi wanda su kaɗai suke da su, ba mu da su a nan. To kaga idan ga su sun ba su sunan su a Larabci, kai ko baka da irin bishiyar ma baka taɓa ganin ta ballantana zanto tana da suna a Hausa. To idan aka kawo ta cikin littafi sai ka yaya? Ma'ana ko dai mutum ya ce ciyawa kawai ya yi shiru, kaga ciyawa ko ya ce bishiya kawai ya yi shiru, ko kuma ya karya. Idan ya faɗi ciyawa kaga ya fassara, ya fassara khas bil am, ma'ana kawo suna am ya fassara wani abu wanda ke khas ne, wanda ya kamata ya fassara da shi da hakikanin ma'anarsa. To wannan na ɗaya daga cikin abin da sa tarjuma harfiya ba za ta yi ba. Don dole a ce a samu kalmomi a wannan yaren irin wanda suke a wancan, kaga ba zai yi. Sharadin farko kenan. Sai sharadi na biyu, wujudu adawatin lil ma'ani fil lughati al mutarjami ilaiha musawiyatan aw mushabihatan lil adawati fil lughati al mutarjami minha. A cikin yaren da kake son ka isar da saƙon gare shi, ya zanto an samu adawat, waɗansu adawat karikitai na ma'anoni irin wanda ake da su a cikin wancan yaren da ka ɗauko magana. Nan Hausa ce za ka fassara Qur'ani da ita, nan Larabci ne. To ya zanto duk adawat da ake da su a cikin harshen Larabci akwai su a Hausa. A cikin Larabci akwai adawatul istifham, to akwai irin waɗannan a cikin akwai su a Hausa yadda suke a Larabci, kawai bambancin nan an furta da Larabci, can kuma da Hausa. An gane ko? Akwai adawatul kasami, akwai huruful jarri, akwai huruful kasami, akwai kaza, akwai duk waɗannan ya zanto akwai abin nan irin adawatul shar, duk ya zanto yadda suke da Larabci akwai su a Hausa. To kaga samuwar waɗannan gaba ɗaya zai wahala. Kila samu waɗansu, idan na zo na ce hal, wace ce wadda take mukabilin ta a Hausa? Shin, to an samu wannan. To in, to ko me mukabilin ta a Hausa? Da gani in tazhab azhab ma'aka. Gani misali kaga in ce. Eh? In a ni yanzu tambayar ka nake ne, ta zama har ta zama ba har ba, wannan wani abu ne daban. Amma dai ina na kawo ne dan misali. Yanzu na ka ɗauki dukkan adawatul istifham akwai su a wannan. Yanzu idan ka tafi wawul kasami, kaga ga wawul, ga ba, to me wawul kasami me fasara ta a cikin Hausa kenan? Wallahi. Sai ka ce me? To billahi fa. Kaga akwai ma'anar su da akwai ma'anar, akwai bambancin ma'ana a Larabci. Tallahi. Ba zan yi ba a ce dukkan adawat na ma'ani da ake da su a cikin harshen Larabci akwai su a Hausa. A iya samun waɗansu, amma ba za a sami waɗansu ba. To ka ku samuwar wannan ɗaya ne daga cikin sharuɗa na a halatta maka tarjama harfiya. Daga nan gurin sai sharadi na uku, tamathulul lughataini almutarjami minha wa ilayha fi tartibil kalimati hatta hina tarkibiha fil jumali was sifat wal idafat. Wato ya zanto harsunan guda biyu sun yi kama da juna, yaren da kake fassarar daga cikinsa da wanda kake fassarar zuwa gare shi sun yi kama da juna wajen mai fi tartibul kalimat, wajen jerin kalmomi. Ka ku a nan gurin ba komai ne kare. A Larabci zaka ce ja'a Zaidun, kana nufin me? Kaga a Hausa sai ka canja, Zaidu ya zo. Ka kai sai ka fara gabatar da Zaidu sannan ya zo a ƙarshe. Laraba kuma sai suka fara gabatar da ya zo sannan Zaidu. Kaga ba kama da juna. Domin yadda muke jeranta kalmomin mu, wato fa'ili ne ke fara zuwa kafin me? Kafin fi'ili. Su ku a Larabci sai fi'ili ya fara zuwa sannan fa'ili. Kaga ba wani kama da juna. Ya zanto akwai kama da juna fi tartibul kalimat hina tarkibiha, lokacin da ake tarkibin kalmomin wajen gina zance, fil jumal, a cikin jumloli, wa sifati, haka wajen siffofi, wal idafat, da kuma idafa. Kamar yanzu Abdullahi, to wannan za a iya cewa Abdullahi yayi kama da juna. Abdullahi wato bawan Allah, nan gurin mun yi kama da juna mu da su tsakanin mudaf da mudaf ilayhi, kowanne an fara gabatar da mudaf sannan Aha. Malu zaidin, kaga dukiyar Zaidu, nan ma mun yi kama da juna. Manzilu zaidin, gidan Zaidu, wannan duk mun yi kama da juna wajen mudaf wal mudaf ilayhi. Amma a cikin wadansu tarakib din kuma za a samu bamban da juna. To kuma so ake a samu ya daidai da juna a cikin dukkan tarakib. To kaga wannan sharadin an faɗe shi amma ba zai tabbatuwa. To daga nan fa sai ce wa qala ba'd ulama ko kana shi.
وقال بعض العلماء إن الترجمة الحرفية يمكن تحققها في بعض آية أو نحوها، ولكنها وإن أمكن تحققها في نحو ذلك محرمة، لأنها لا يمكن أن تؤدي المعنى بكماله، ولا أن تؤثر في النصوص تأثير القرآن العربي المبين، ولا ضرورة تدعو إليها للاستغناء عنها بالترجمة المعنوية.
Wani sashi na malamai suka ce ita tarjama harfiya ta iya yiwa ta tabbatu fi ba'd ayatin, amma a wani sashi na aya aw na hawiha ko makamancin aya, kamar a samu ta yiwu a aya ɗaya ko biyu, amma ba dukkan alqur'ani ba. Walakinnaha wa in amkana tahaqququha fi nahwi dhalik, ko da kuwa a iya yin tarjama harfiya a wani ɓangare na aya ko aya biyu, da haka tare da haka dai muharramatun, haram ne a yi amfani da tarjama harfiya, li'annaha la yumkinu an ta'addil ma'ana bi kamalihi. Dan tarjama harfiya ba ta iya baka ma'ana gaba ɗayansa, kawai sai dai ta kusanto maka da ma'ana. Yanzu duk wanda zai zo ya fassara qul huwallahu ahad ko inna a'tainaka al-kautsar irin tarjama harfiya ɗin nan, mutum ba zai ji ma zauki na alqur'ani ba. Lalle mu mun baka alkausara, to kai sallah ka soke raƙumi, lalle mai muna na maka shine mai yankakken baya. Shine tarjama harfiya din da zaka yi. A nan gurin ba wanda zai ji wani ɗanɗano da inna a'tayna take da shi irin inda da larabcin aka karanta ta yana jin larabci. In har yana son a ji wannan ɗanɗanon wanda zubin larabcin ya nuna, to ba zai tarjama harfiya ba, sai dai ne tarjama ma'anawiya. To kaga wannan ya shiga bayani kenan, ba dai da kun kalmomi yake fasarawa ba, yana ba da madlulul aya ne, abin da aya take nuna wa a jumlatanta gaba ɗaya ko kuma sura a jumlatanta gaba ɗaya. Dan sai ka zo ka bayanin me ya alkautar din da kansa, wani tafki ne a cikin aljanna, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sannan a ji ɗanɗanon abin. Amma kawai mun baka alkautar, ai mutum ba zai ji ɗanɗanon abin mutum da bai san me alkautar din ba. An fahimta? Sannan fa salli rabbika wanhar, to wace sallah ce ko menene, me ya alaka tsakanin sallah da yanka? Fa salli rabbika wanhar. Kaga duk wannan abu ne da yake bukatan bayani, ƙarshe dai sai ya koma tarjama harfiya ke a ma'ana wuya kai. Wala an tu'athira fi nufus ta'thir al-Qur'an al-Arabi al-mubin. Sannan tarjama harfiya ba ta da tasiri a zuci irin tasirin da Qur'ani a larabcin sa yake da shi in mutum na jin larabci. Wala darurata tad'u ilaiha, ko babu wata buƙata ta dole ma da za ta sa sai an yi ta. Saboda mai lil istighna'i anha bi tarjamati al-ma'nawiyya, dan a iya wadatuwa da ita ta hanyar yin tarjama ma'anawiyya. Shikenan harfiya sai a ƙyale ta. Ma'ana dai in mun fahimci zancen sa nan wurin, abin da ya fita da shi na ƙarshe shine bai halatta ba tarjama harfiya, sai dai tarjama ma'anawiya. Na'am.
وعلى هذا فالترجمة الحرفية إن أمكنت حسا في بعض الكلمات فهي ممنوعة شرعا، اللهم إلا أن يترجم كلمة خاصة بلغة من يخاطبه ليفهمها من غير أن يترجم التركيب كله فلا بأس. وأما الترجمة
Yace idan muka lura da wannan, to sai muka tarjama harfiya in amkana hissan fi ba'd al-kalimat, ko da ta iya yiwa a yi ta a wani sashi na waɗansu kalmomi, fa hiya mamnu'atun shar'an, to amma a shari'anta kuma an hana ta, an hana yin ta. Allahumma illa an yutarjama kalimatun khassa, sai dai in kalma ɗaya kawai za a fassara bi lughati man yukhatibuhu, mutum ya fassara ta da harshen wanda yake yawa magana, da ya fahama adam dan ya fahimce shi, min gairi an yutarjima tarkiba kullu, ba wai yana nufin fassara masa dukkan tarkibin ba. To wannan babu laifi. Abin nufi dai a nan gurin, wato kila sai dai idan kamar mai jan baki ya ja maka inna a'tayna kal kautsar, kafin ka shiga fassarar sai ka yi maganan me hakikanin alkautsar, ka kawo hadisin da yake nuna alkautsar da abunsa, sannan sai ka cigaba da bayani. Allah yana cewa lallai mun baka alkautsar. To kaga nan ya ka halarta masa da me? Ka ɗauki kalma ɗaya da kake ganin ta fi zama rikici ka fassara ta, ko ɗaya ko biyu ka fassara su zuwa ga yaransa don ya fahimci ma'anar, sannan sai kuma kai sharhi. To a nan gurin ka samu riba biyu, ka samu ribar ya san ɗaiɗaikun kalmomi kuma ya san me madlulul aya, ayar a jumlatanta kuma ga abin da suke karantarwa. To ina ga in za mu yi amfani da wannan wajen tafsiri zai taimaka sosai da sosai. Wato ƙoƙarin fassara ɗaiɗaikun kalmomin da suka fi zama baki a cikin aya da bayanin da za a fahimce su, sannan sai a bayar da kuma madlulul aya.
A madadin kawai ana ja inna lalle mu a'taina mun baka a'taina ka mun ba, to kaga wannan ba zai ba da ma'ana ba. Shi yasa yawanci inda ake tafsiri irin wannan sai ga ana tafsiri mutane suna barci, saboda su dama ba su ɗauka cewa sun je su fahimta ba, a sun je wurin tafsiri don su samu lada. Eh, tafsirin Jalalain ɗin nan an tafi Jalalain ne kawai mutum ya je don ya samu lada, ya ji dama bai je don ya fahimci wani abu ba. Na'am.
وأما الترجمة المعنوية للقرآن فهي جائزة في الأصل لأنه لا محذور فيها، وقد تجب حين تكون وسيلة إلى إبلاغ القرآن والإسلام لغير الناطقين باللغة العربية.
Sai ce amma tarjuma ma'anawiyya kuwa wannan kan ta halatta, asalin hukuncin ta dan ma ta halatta, li'anna la mahdura fiha, dan babu wani abu na hani a cikin tarjuma al-ma'anawiyya. Wa qad tajibu hina takunu wasilatan ila iblagh al-Qur'an wal islam li ghayri an-natiqina bil lughati al-arabiyya. Akwai lokacin da tarjuma ma za ta zama wajibi idan ta zanto ita ce wasila, ita ce hanyar isar da alqur'ani ko musulunci ga waɗanda ba sa jin harshen larabci. Kamar mu yanzu a nan gurin duk wanda ya zo zai yi darasin alqur'ani da larabci, to ai shi ma bai yi dan ya samu masu saurari ba, dole sai dai yi shi da Hausa don shine yaren da galibin mutane suke ji. To nan gurin sai zanto fassara alqur'anin zuwa ga yaren mutane to ya zama wajibi, to sai dai ba zai tarjama harfiya ba, sai dai tarjama ma'anawiya.
لأن إبلاغ ذلك واجب، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب.
Isar da musulunci ya zama wajibi, to kuma sai zanto ba sa jin larabci, a ce yin amfani da yaren da za su ji dan a isar musu da shi din ya zama wajibi, saboda ka'ida ce sananniya a shari'a, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Da abin da wajibi baya cikowa sai da shi, to shi kansa ya zama wajibi. Wato dai isar da alqur'ani ta wannan hanya na yaren da mutane suke ji ya zama wajibi. Da wannan ne ma waɗansu malamai suka ce ya zama wajibi kenan fassara huɗubar juma'a ga waɗanda ba sa jin larabci, dan amfanin huɗubar juma'a isar musu da saƙon da ya tafi. Dan liman ya zo yin larabcin sa ya tafi, kuma ya zanto kashi 95 cikin 100 ba sa ji, to kaga ba wanda ya fahimci me aka ce. To a nan gurin dole a riƙa fassara, a riƙa fassara wato huɗuba ta juma'a kenan dan mutane su riƙa fahimta. Ta salo guda biyu, ko dai hanyar da waɗansu masallatai suke bi kamar a ce a fara tarjamawa kafin liman ya zo, ko kuma a shi kansa liman lokacin da yake yi da tarjamar da hudubar a haɗe. Dan akwai kamar mazhabin Abu Hanifa da suke ganin zaka iya hudubar ma gaba ɗaya da yaranka, sai dai in ka tashi karanta nassi ka karanta shi da larabcinsa sannan ka fassara. Saboda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, kaga ba za ka ce saboda Allah ta'ala ya ce ya waɗanda suka yi imani in kun tashi yin sallah, ka ja ayar ita ma da Hausa ba zai yi ba, sai ka fara jan larabcin sannan ka fassara. Yin hadisi ne shi ma ka karanta shi da larabcin sannan ka fassara, ga kuma kutubatul haja wadda ka buɗe hudubar da ita, to kaga a taƙaice dai baka tsare ta hudubar daga larabci ba, akwai larabci a ciki, to amma ka yi amfani da yaren mutanen ka dan ka isa musu da sako. Wannan duk malamai sun yarda da wannan. Na'am.
لكن يشترط لجواز ذلك شروط. الأول ألا تجعل بدليل عن القرآن، ألا تجعل بديلا عن القرآن بحيث يستغنى بها عنه.
ألا تجعل بديلا،
وعلى هذا فلا بد أن يكتب القرآن باللغة العربية وإلى جانبه هذه الترجمة لتكون كالتفسير له.
Wato sharaɗin da ya zai halatta maka a yi tarjama harfi almanawiya shine dole sai da waɗannan sharuɗa. Sharadi na farko, Allah tuj'ala badilan an alquran, kana mai da wannan tarjaman ta zama ita ce a madadin alqur'ani, ta yadda kawai idan muka zo a madadin mu rubuta Fatiha kai tsaye sai mu rubuta fassarar ta da Hausa. Duka ya ɓoye tabbata ga Allah ubangijin halittu mai rama mai jin kai mu wallakin ranar sakamako, kuma daga kan rubuta suratul Fatiha ko muka yi wannan magana tamu da Hausa. Wala ce bai halatta ba. Dole a rubuta bakin gundarin bakin ayoyin sannan fassarar daga gefe, ko kuma bakin daga sama fassarar daga ƙasa. Ka ja ayar da larabci sannan sai ka kawo fassarar da yaran ka din, ka ja aya ta biyu ka ja fassarar ta, ko kuma gefe da gefe kamar yadda tsarin buga waɗansu littattafan yake. Dole ka yi wannan. Wa ala hadha fala budda an yuktaba al-Qur'anu bil lughati al-arabiyya, dole a rubuta al-Qur'anin da larabci, wa ila janibihi hadhihi tarjama, a gefe kuma ga wannan tarjama din da ta kuna kat tafsir lahu, sai ta zanto kawo fassara ne, tafsiri ne. To kaga a nan gurin ya rage yaran da mutum zai amfani da shi, lalle kar ya bi yare na fassara daidaikun kalmomi dai idan yawan nan bai halatta ba, dole ya bi yare na fassara mai ma'anar da aya take nufi. Sawa'un zai ne da Hausa, zai da Fulatanci, zai da komai ne, dole yayi wannan. Yasa ba abin da yake da wahala irin tarjama, ka fassara wani littafi zuwa harshen Hausa.
To amma ana magana kan Alqur'ani tun da shi yana da wad'u khas, magana ce ta Allah madaukakin sarki. Na'am.
الثاني أن يكون المترجم عالما بمدلولات الألفاظ في اللغتين المترجم منها وإليها وما تقتضيه حسب السياق.
Dole ya zanto wanda zai yi fassara din alimin bi madlulatil alfaz, ya san abin da lafazza suke nunawa na ma'ana fil lughataini, a cikin dukkan harsunan guda biyu, al mutarjim minha, wanda yake ciran ilimin daga cikinta, wa ilaiha, da kuma wanda yake fassara ilimin zuwa gare ta, wa ma taktabihi, da abin da kalmomin suke hukuntarwa hasba siyaq, idan sun zo a cikin jerin zance. Dole ya zanto yana da zurfi a cikin larabci, yana da zurfi a cikin Hausa. In zai fassara abin da yake larabci ne zuwa Hausa, in zai fassara Hausa ne zuwa Turanci, dole ya zanto yana da zurfi a cikin Hausa, yana da zurfi a cikin Turanci. In larabci ne zuwa Turanci, dole ya san larabci, ya san Turanci cikakken sani, ba wai sani na sama sama ba. To kaga anan gurin yana daga cikin abin da yake mai muhimmancin gaske. Duk da dazu na faɗa dan in yi raha da mu cewa yaren mu ba yaren ilimi bane ba. Amma akwai rubuce-rubuce na Hausa da dama waɗanda za su taimaka wa mutum sanin shi kan harshen Hausa. Wani kan ga cewa to yare na da aka haife da shi sai kuma na je na koya. Ba haka bane ba. Yaren ka da aka haife ka da shi zaka ji kana da bukatan ka koye shi. Saboda iya shi da yawa na iya baka daman yin amfani da shi wajen da'awa. Annabi Musa manzo ne fa guda, an sauka masa da littafi a taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Amma tare da haka yake cewa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. Ga dan uwana Harun ya fi ni fasahan harshe, hada ni tare da shi dan mu yi da'awa din tare. Kaga a wajen da'awa akwai bukatan harshe na fasaha. To kuma yadda ka san yare, to shine zaka iya ta fitowa nau'an zance yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo hankalin mai saurare. To dan saboda haka kullum a matsayin mu na masu tafsiri guda biyun da sai muna lura su. Larabci muna ba shi muhimmanci, ma'rifatul mufradat, sannan ma'rifatul qawaid. Kullum muna ƙara ilimin ta hanyar bincike, ta hanyar nazari, ta hanyar littafi, ta hanyar menene. Yana taimakawa mutum sosai da sannan kuma ita kanta Hausa ta hanyar karanta rubuce-rubucen marubuta a cikin Hausan ko sauraron waɗansu ƙwararru a cikin harshen Hausan ko na makamancin haka. Mai dabara ko labarai yake ji a rediyo yana ƙoƙarin yana intikadin waɗansu kalmomi da yake jin ana amfani da su, wanda ta daidai ya yabe ta, wanda ba ta yi daidai ba ya ji ba ta masa daɗi ba. Wannan shine mutum kullum a kimtsaye shi kenan a rayuwa ta ilimi. Kullum kana da abin da ake kira al'aqlun naqid, wato ƙwaƙwalwa wadda take nakadin al'amura. Da yawa ƴan uwa idan sun ce nakadi sukan ɗauka suka shine nakadi. A'a, annaqdu a cikin harshen larabci ko amma balaga abin da yake nufi shine tamyizul jayyid min ar-radi, bambance abu mai kyau da mara kyau. Qul hadha jayyid wa barhin ala jawdatihi, wa qul hadha batil wa barhin ala butlanihi. Sai mana wannan abin kyakkyawa ne, kawo hujjar da ta sa ya zama kyakkyawa. Sai mana wannan baya da kyau, kuma kawo hujjar rashin kyawunsa. Wannan shine mai nakadi. Ashe mai nakadi ba wai kullum zai ce abu kaza baya da kyau ko ya ta condemning ba. Haka waɗansu ƙananan masu bincike a fagen ilimi suke ɗauka, musamman kuma yan boko sai su ɗauka wannan shine nakadi, shine academic challenge, kawai a faɗa abu ka rushe. Wannan turawa ne suka mana wayo suka sa mana wannan a matsayin shine ilimi don su dawo da mu baya. A shi so ake idan ka ce wannan abun mai kyau ne ka gamsar da duniya me dalilanka ne yadda ya zama mai kyau. Idan ka ce baya da kyau ko me dalilanka na zama sa mara kyau. Wannan shine nakadi. Ko da a cikin ilimin balaga haka yake, to kuma haka yake so musulmi ya zama. Baya karɓan al'amura kawai dan titi ya yi masa imla'in sa, ya ga ana yi a garin su. Sai ya nemi dalili, me yasa zan karɓi kaza ko me yasa zan ki kaza. Ina fata an fahimta. To da kyau.
الثالث أن يكون عالما بمعاني الألفاظ الشرعية في القرآن، ولا تقبل الترجمة للقرآن الكريم إلا من مأمون عليها بحيث يكون مسلما مستقيما في دينه.
Abu na uku shine mutum ya kasance ya san lafuzza na shari'a. Bayan ka san lafuzza da suke a larabce kuma ka san yadda suke a shari'ance. Dan ba kowace kalma ce da take da larabci Qur'ani ya zo da ita kuma zaka fassara ta da larabcin ta ba. Dole akwai kalmomi suna da ma'ani na shari'a. Sallah zaka fassara ta da ma'anar ta shari'a, sai fa in ka samu dalili da ya kautar da kai zuwa ma'ana ta lugha, kamar yadda muka yi bayani jiya. Haka zakka, haka duk inda azumi zo zaka fassara shi da ma'anarsa ta shari'a, sai fa in ka samu dalilin da ya nuna a'a anan fa ba a nufin ma'anarsa ta shari'a, ta lugha ake nufi. To wannan yana da matukar muhimmanci ganewa tsakanin al-ma'ani al-shar'iyya wal ma'ani al-lughawiyya. To mutum ya zanto ya san ma'anoni na shari'a.
Sai ya cike da cewa ba kuma za a karɓi tarjama ba ta Alqur'ani illa min ma'munin alaiha, sai ga wanda yake an amince da shi akai, da yake yakunu musliman mustaqiman fi dinihi, sai da zai zanto musulmi wanda yake tsaye akan addininsa, ba mai sakaci da addini ba. To shine in yi tarjama sai a karɓa. Dai idan za a karɓa daga wajen wanda yake ba mustaqimi ba, to zai riƙa fassara abin da ya ga dama gwargwadon son zuciyarsa. To kaga wannan bai zama amintacce ba wanda za a karɓi tarjamar sa kenan. Ina fata an fahimta. Shi yasa matsaba ta King Fahad da suke fassara alqur'anai da ake cikin yaruka, da duk wanda ya je fassara Qur'ani da ran sai kawo sai a buga. To sai aka yi ta samun kurakurai da dama wanda masu yaran sai su ce ai wuri kaza wannan mai fassaran ya ce kaza, ko ba haka yake ba a yaran, ko ba haka yake a kaza ba. To daga nan gurin sai suka rinka yin kwamitoci, ba ma sa fassara kowane fassara da aka wa alqur'ani da wani yare har sai sun nemi masana wannan yaren, kuma wanda sun yarda da su cewa sun san kuma addinin musulunci, su zo su yi bitan duk abin da aka fassara ɗin nan gaba ɗaya, su rubuta musu gyare-gyare da suke gani sannan su buga. To kaga wannan ya taimaka wajen yaɗa ilimi, tunda yanzu an fassara alqur'ani da kusan yaruka 40 na duniya, kuma suna nan suna ta buga suna yada qur'ani ta wannan hanya. Ai ba ƙaramin aiki ba ne wannan sosai da sosai, a ciki kuma har da Hausa da sauransu. Na'am.
المشتهرون بالتفسير من الصحابة. اشتهر بالتفسير جماعة من الصحابة، ذكر السيوطي منهم الخلفاء الأربعة أبا بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، إلا أن الرواية عن الثلاثة الأولين لم تكن كثيرة لانشغالهم بالخلافة وقلة الحاجة إلى النقل في ذلك لكثرة العالمين بالتفسير. ومن المشتهرين بالتفسير من الصحابة أيضا عبد الله بن مسعود وعبد الله بن عباس.
Fal nutarjim.
فلنترجم لحياة علي بن أبي طالب مع هذين رضي الله عنهم.
Wannan kawai makasudin sa ya ambata ma waɗansu da suka shahara da yin tafsiri a cikin sahabbai kamar khulafa'ur rashidun da kuma waɗanda aka ambata bayan, sannan da waɗansu kaɗan daga cikin tabi'ai kamar yadda zai bayana su nan gaba. To amma zai tarjama su a taƙaice, ma'ana kowanne ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa a taƙaice. Wannan za mu bi shi kawai tunda ba ta ka'ida bace ba ta ilimi, kawai za a karanta mana shi.
علي بن أبي طالب رضي الله عنه هو ابن عم الرسول صلى الله عليه وسلم وزوج ابنته فاطمة رضي الله عنه وعنها، وأول من آمن به من قرابته. اشتهر بهذا الاسم وكنيته أبو الحسن وأبو التراب.
Wannan na nuna ce ya halatta mutum ya yi alkunya biyu, a ce maka Abu Fulan kuma da kuma Abu Fulan, in guda biyun gare ka ya halatta kuma ka riƙe guda ɗaya din kawai. Gashi ana kiransa Abul Hasan kuma ana ce masa Abu Turab. Sannan shine farko wanda ya imani cikin zurriyar gidan Annabi, wato cikin Ahlul Bait kenan. Kaga nan muna awwaliyya din sa, hal hiya awwaliyatun mutlaqa am muqayyada? Muqayyada. Amma awwalu man amana ala wajhi al-itlaq shine wa? Ala wajhi al-itlaq.
أبو بكر.
Abu Bakar. Khadija ba ta riga Abu Bakar ba. Khadija ta riga Abu Bakar. Khadija ta riga Abu Bakar. Ba yi wani jirgi ba. Wannan tawili ne wala Ibrahim. Wa ai mijinta ne ta karɓe shi ne, ma'ana tana jin tausayin sa, ma'ana ba wannan tawili ne Ibrahim. Akwai wata magana da na gani ta bani sha'awa da wani malami ya kawo ta, ya ce shi yana ganin ma da Abubakar da Khadija duk ba su ne farkon wanda ya fara imani ba. Wanda ya fara imani shine Warakatu bin Nawfal. Amma ko da Waraka bai riga Khadija ba, don Khadija ta nuna ta imani da take kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka latasilur rahim wa taf'alu kaza wa taf'alu kaza, ta kididdiga ababan da yake yi kafin ma ta je da wajen Waraka.
Amma malam, da wannan kalmar za a shiga musulunci ba a shiga musulunci da shahada mana.
Amma lokacin da aka je wajen Waraka ibn Nawfal, kaga sai ce zalika namusul ladhi nazzala Allahu ala Musa, ya laitani akuna hayya, laitani fiha jaza'a iz yukhrijuka qaumuk. Yace ina ma zan zama ina matashi lokacin da mutanen ka za su kore ka, ina ma ina da rai. Wannan shine hujjar da wadansu suke cewa kenan yayi imani da shi, ya karra bi nubuwati, tunda ya yarda cewa za a kore su, kuma ya yarda cewa mala'ikan da ya zo wajen su shine dama mala'ikan da ya je wajen Annabi Musa. To wannan ita ce hujjar wanda suke ganin cewa shine ya fara imani.
Ala kulli halin masala ce khilafiya, tana buƙatar wasa ƙwaƙwalwa da nazari da kallon nusus na sira. Amma dai cikin dai zuriyar gidan annabi dai wanda ya fara imani cikin Ahlul Bait shine, wato cikin dangin sa shine Ali bin Abi Talib. Na'am.
ولد قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ب10 سنين، وتربى في حجر النبي صلى الله عليه وسلم، وشهد معه المشاهد كلها، وكان صاحب اللواء في معظمها، ولم يتخلف إلا في غزوة تبوك. خلفه النبي صلى الله عليه وسلم في أهله، وقال له: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي؟ نقل له من المناقب والفضائل ما لم ينقل لغيره. وهلك به طائفتان: النواصب الذين نصبوا له العداوة وحاولوا إخفاء مناقبه، والروافض الذين بالغوا فيما زعموا من حبه وأحدثوا له من المناقب التي وضعوها ما هو في غنى عنه، بل هو عند التأمل من المسالب.
Wato Ali bin Abi Talib yana da wannan falala. Daga cikin falalarsa shine ya zama shine ke riƙe da tuta a waɗansu yakoki da dama da annabi. Sannan kuma dukkan yakoki da annabi ya je ya je in banda yaƙin Tabuka. Annabi ya bar shi a gida dan ya zama halifansa a gida. Yace amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ba ka san ka zame min kamar yadda Haruna ya zame wa Annabi Musa, ma'ana Annabi Musa da ya tafi munajati ya ce da dan uwansa Haruna, ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin, wato ka zama halifa na a cikin mutane na. To wannan in shi'a suna kafa hujja da wannan gabar wajen cewa Ali ne ya fi cancanta ya zama khalifatu Rasulullah, li'annahu kana khalifatahu ama Tabuk, ya zama shine halifan sa a shekarar Tabuk. Shine malamai suka ce a nan gurin khilafa din da Ali yawa manzon Allah khilafa ce muqayyada, ba khilafa ce mutlaka ba. Ta kasance kadai a gazar Tabuk, banda wannan bai taba zama kuma halifansa ba. A waɗansu yakokin har kuma annabi ya ajiye wani, akwai ma tafiyar da zai yi ajiye Abdullah bin Ummu Maktum a gida. Me yasa shi bai da aure ya zama halifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ina ba ta fahimta. Wannan da annabi ya sanya ɗaiɗaiku daban-daban sun zamanto khulafa'uhu fil Madina ba'da an kharaja minha lis-safar. Waɗanda ya ce mutum biyu suka halaka ta hanyar Ali bin Abi Talib, ma'ana ta in ma dai waɗansu saboda son shi, waɗansu kuma saboda kishi. Annawasib ƙungiya ce daga cikin khawarij asalin su, an kira su annawasib saboda mai saboda nasabu lahul adawa, wato sun sanya adawa da kiyayya ga Ali bin Abi Talib, har suna ƙoƙarin bice dukkan wata falala da ta yana da ita. To su saboda kiyayyar da suke wa Ali bin Abi Talib ne sai suka halaka. Daga nan sai ar-rawafid. Ar-rawafid su kuma sune yan shi'a, su kuma balagu fi ma za'amuhu min hubbi, tsananin so da suka nuna game da shi, shi ya halakar da su. Wa ahdathu lahu min al-manaqib allati wada'uha ma huwa fi jinan anhu, har ma suka ta kirkiro karerai a matsayin falala da suke jingina masa, irin abin da ya wadatu ga barin wannan karerai. Dan suna cewa yana daga cikin falalan Ali bin Abi Talib, wato ya taɓa yin nafila raka'a 2000 tsakanin magariba zuwa isha'i. Shine Ibn Taymiyyah ya ce kaga sun zage shi ba su sani ba tun da jahilai ne. A mutumin da zai nafila raka'a 2000 tsakanin magariba zuwa isha'i ya ruku'in da sujada take? Kaga ba sallah ba. Ibn Taymiyyah ce Ibn Hajar suna ce to gashi wani ya zo sallah, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, saboda bai rubuta cikakken ruku'i ba. Babu yanda za ka iya nafila raka'a 2000 tsakanin magariba da isha'i ya zanto kai cikakken ruku'i da sujada. Kaga da haka dai wajen ya bincike su abin nan sai su yi maganganu waɗanda ba su dace ba, sai ta kirkiro hadisai na ƙarya da su. Kaga akwai kalmomin da asalin shi'a ne suka faɗe su, ko kuma hadisai na ƙarya da suka kirkiro suka jingina, sai ga amma sun yaɗu har wajen waɗansu marubuta da yawa. Zaka ji marubuta ko wani lokaci masu wa'azi idan suka faɗa Aliyu sai su ce karramallahu wajhahu, Aliyu karramallahu wajhahu. Ita kanta wannan kalmar bid'a ce, su shi'a su suka kirkiro ta. Hikimar kirkiro ta wai suna so su nuna falalan Aliyu cewa duk cikin sahabbai shine wanda bai taɓa yin bauta ga gunki ba, saboda shi ya musulunta yana yaro ƙarami ma bai fara bauta din ba, ballantana a ce ya taɓa yin sujada ga gunki. Sabanin su Abubakar da Umar wanda duka sun zama manya bayan sun bauta gumaka daga baya suka musulunta. To wannan sai su mayar da shi ɗaya daga cikin abin da ke nuna fifikon shi akan sauran sahabbai. Kun fahimci inda gabar magana take? Ma'ana sai shi a tarihi shi ne Ibn Taymiyyah yake cewa Mutumin da dai ya musulunta an ce yana shekara 10 ko yana shekara 12. To wane ne ya bi tarihin yaro ɗan shekara tun da yake shekara 5 har kai shekara 12 cewa bai taɓa zuwa bautar gunki da shi ba ko ya taɓa zuwa? Yace duk wanda ya faɗo na ba a wannan lokacin sai dai ya karya ko ya gina bisa ga zato, amma ba bisa ga yaƙini ba. Sannan waye ke ce maka dan mutum ya taɓa yin bautar gunki daga baya ya zo ya tuba shikenan wanda bai taɓa yin bauta ba ya fi shi falala? Da akwai malaman da suke ganin wanda ya abu ya tuba ya fi falala sama da wanda bai taɓa yi ba. Dan tun da ya yi shi ma'ana ya san daɗin abin in ma yana da daɗi, amma tsoron Allah ya sa ya nisanci abin. To kaga fi falala, shi yasa Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina, sannan ya kawo almutatahhirin daga ƙarshe, ba fara ambatan mutatahhirin ba sai aka an fara ambatan tawwabina. Sannan wajen ta'ibatin abidatin sa'ihatin saibatin sai aka bar ta'ibatin sannan a ce me abidatin, ga su ko abidatin sun da su za a fara ambato. Ina fata an fahimta. To saboda kaga wannan kenan. Sannan cewa wai annabi ya ce ana madinatul ilmi aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Ali kuma shine ƙofar birnin. Ibn Taymiyya ya ce shi wannan dai ƙarya ce ga nufin shari'a, kuma ƙarya ce ga abin da shine hakikanin abin da ya faru. Dan annabi sallallahu alaihi wa sallam ko shakka babu shine madinatul ilmi, amma laysa aliyun huwa babuha wahdahu, bal sahaba kulluhum hum abwabu tilka Madina. Sahabbai gaba ɗaya su ne kofofin wannan birnin, ko ba haka ba? Wato birnin ba ƙofa ɗaya gare shi ba, kofofi ne da yawa. Sai ta kawo hadisan da al'umma suna buƙatar su saboda shigar su a babuka daban-daban, wanda duka daga cikin su ba wanda Ali bin Abi Talib ya rawaito. Yace wani hadisi ne a duniya ya fi hadisi innamal a'malu binniyati shura? Babu. Yace amma Ali bai rawaito shi ba, Umar ya rawaito shi daga bakin manzo Allah. Yace wani hadisi ne ya fi muhimmanci irin hadisin al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutashabihat? Sai annabi Umar bin Bashir ya rawaito shi, Ali bai rawaito shi. Wani hadisi ne irin hadisin umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah? Abdullah bin Umar ya rawaito shi, Ali bin Abi Talib ya rawaito shi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, Aisha ta rawaito shi, Ali bin Abi Talib ya rawaito shi. Addinin nasiha, Abu Ruqayya ne Tamim ad-Dari ya rawaito shi. Ali bin ya ta kawo hadisai waɗanda shuhurarsu ta kai shuhurar rana da wata, wanda Ali bin Abi Talib bai kawo falalan shi rawaito shi ba, sauran sahabbai ne. Ce to idan ka ce ba ƙofar guda ɗaya ce, duk wannan hadisai in sai mu ajiye su sai sun fito ta wancan ƙofar. A Ibn Taymiyyah yayi ilzami sosai sosai a cikin littafin Minhaj Sunnah an-Nabawiyya fi naqd kalam Shi'ah wal Qadariyya, littafi ne mai kima sosai sosai. Ya ci gaba. Ishtahara
اشتهر رضي الله عنه بالشجاعة والذكاء مع العلم والذكاء، حتى كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتعوذ من معضلة ليس لها أبو حسن. ومن أمثلة النحويين قضية ولا أبا حسن لها. وروي عن علي أنه كان يقول: سلوني سلوني وسلوني عن كتاب الله، فوالله ما من آية إلا وأنا أعلم أنزلت بليل كذا بليل أو نهار. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: إذا جاءنا السبت عن علي لم نعجل به. وروي عنه أنه قال: ما أخذت من تفسير القرآن فعن علي بن أبي طالب كان أحد أهل
نعم، كان أحد أهل
كان أحد أهل الشورى الذين رشاهم عمر رضي الله عنه للتعيين الخليفة، فعرضها عليه عبد الرحمن بن عوف فأبى إلا بشروط لم يقبل بعضها، ثم بايع عثمان فبايعه علي والناس، ثم بويع بالخلافة بعد عثمان حتى قتل شهيدا في الكوفة ليلة 17 من رمضان سنة 40 من الهجرة رضي الله عنه.
Ali bin Abi Talib ya shahara da jarunta da kuma zaka'i, kaifin hankali kenan. Har ya zanto wato Umar dan Khattab yana neman tsari cewa ya Ubangiji kar ka jarrabe mu da wata mu'udila lokacin da Abul Hasan baya nan. Abin da ake nufi da wata mu'udila, wato wata matsala mai wahalar warwarewa ta fuskar fatawa. Yana cewa ya Ubangiji kar ka jarrabe mu da dukkan wata matsala ta fatawa mai rikici yayin da Aliyu baya nan. Ma'ana dan ya zama kamar wato marji'i a wurin Umar dan Khattab wajen waɗansu al'amura na fatawa masu rikici. Har kuma daga cikin misali da malaman nahawu suke yi qadiyatun wala aba hasanillah. Sai ga wata matsala ta zo kuma Ali bayan.
Ma'ana ana nufin dai ya kai matuƙa wajen ijtihadi. Ga kuma irin abin da yake faɗawa: ku tambaye ni, ku tambaye ni game da littafin Allah, ba wata aya face na san inda ta sauka, da dare ne ko da rana. Ga kuma Abdullahi da Abu cewa idan har riwaya ta zo mana daga Ali, to ba mu ma kwatanta ta da wata. Shikenan, magana ta kare. Wannan dai nuna fadalarsa. Gashi ya zama shine ɗaya daga cikin kwamitin shura da Umar dan Khattab ya kafa dan cewa su zaɓi shugaba a bayansa. Yana cikin mutum shida na ahalin shura da Umar dan Khattab ya zaɓe su. Abinda wannan ke nuna mana, wato babu gaba tsakanin Ahlul Bait da sauran sahabbai. Umar dan Khattab da baya son Aliyu ya sa shi ɗaya daga cikin memba na kwamitin shura? Da ba sa shi ba. Shi ma kuma da yana gaba da Umar da zai karɓa. Karɓarsa ya nuna yayi ikirari da shugabancin Umar. Dan da bai da shugabancin sa ba zai karɓa ba. Sannan kuma inda mulki ne a gaban shi ana ciki fa, Abdurrahman bin Auf ya ce mun nada kai kiyata. Sai kawo sharuɗan da ya san ba za a yarda da sharuɗan ba. Daga ƙarshe ya daga hannun Usman ya ce ni na yau Usman baya a naɗa shi, sannan suka yadda su kuma sauran kwamitin. Kaga duk wannan yana nuna sahabbai wato ba mutane ne masu son shugabanci ko rikici ba, irin yadda su Shi'a za su ta kawo wato maganganu waɗanda suke ba sahihai ba. Na'am.
ثانيا عبد الله بن مسعود، هو عبد الله بن مسعود بن غافل الهذلي، وأمه أم عبد، كان ينسب إليها أحيانا، وكان من السابقين الأولين في الإسلام، وهاجر الهجرتين وشهد بدرا وما بعدها من المشاهد.
Wato wani lokaci aka ce masa Abdullahi ibn Ummu Abd a madadin Abdullahi ibn Mas'ud, wato ana kan jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa kenan. Na'am.
تلقى من النبي صلى الله عليه وسلم بضعا وسبعين سورة من القرآن، وقال له النبي صلى الله عليه وسلم في أول الإسلام: إنك لغلام معلم.
Innaka la gulamun mu'allam, wato lalle kai matashi ne mai ilimi, ko wanda aka yi masa baiwa ta ilimi, mu'allam kenan, wanda aka yi wa baiwa ta ilimi. Manzo Allah ba da shaida kansa da wannan. Na'am.
وقال: من أحب أن يقرأ القرآن غضا كما أنزل فليقرأ على قراءة ابن أم عبد.
Al-ghadd cikin abu shine tsantsarsa, wanda ba garwaya shi da wani abu ba. Wanda yake son ya karanta Alqur'ani yadda yake, ba bai garwayi da wani kuskure ba, tsantsarsa, to ya karanta ya koye shi a bakin Ibn Umma Abd, wato Abdullah dan Mas'ud. Na'am.
وفي صحيح البخاري أن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لقد علم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أني من أعلمهم بكتاب الله. وقال: والله الذي لا إله غيره ما أنزلت سورة من كتاب الله إلا وأنا أعلم أين نزلت، ولا أنزلت آية من كتاب الله إلا وأنا أعلم في من أنزلت، ولا أعلم أحدا أعلم مني بكتاب الله تبلغه الإبل لركبت إليه.
Wannan dina daga cikin falalarsa. Sai dai malamai suka ce kila wani wanda bai fahimta ba ya dai karanta wannan maganganun nashi zai ga cewa kamar yayi tazkiyatun nafs. Allah kuma ya ce fala tuzakku anfusakum. Ya ce ni ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa ilimi cikin sahabbai. To amma yayi ta'abiri mai kyau da ya ce inni min a'lamihim, bai ce ba inni a'lamuhum. Da ya ce inni a'lamuhum dun na fi su, amma ina cikin waɗanda yan an tashi nuna waɗanda suka fito, ina cikin waɗanda suka fi din. Ma'ana ka ga nuna wanda suke da fifikon ilimi suna da yawa, shi dai yana cikin su, ba kuma shi ne fi sauran ba. To da haka suka ce wannan ba wai yana nuna haka ba ne dan ya tsarkake kansa ba, wa inna ma yakunu zalika tahaddathan bi ni'matillah, yana faɗa ne dan ya labarta mutane ni'imar da Allah masa, kuma Allah ya ce amma bi ni'mati rabbika fahaddith, sai kenan. Sannan kuma yana yin haka dan ya tallata kansa ga waɗanda suka zo baya su zo wurin su koyi karatu, saboda mutum ne mai himmar karantarwa da yada musulunci. Domin ba wai ya faɗa ba ne wannan tsakanin shi da sahabbai, ya faɗa ne tsakanin shi da tabi'ai wanda duk ya fi su faɗa. Tunda an yi ijma'in kowane ɗaya cikin sahabbai ya fi dukkan tabi'ai falala gaba ɗayan su, ba wani tabi'i da za a samu a ce ya daidai da wani sahabi. Na'am.
وكان ممن
Kuma yana nuna muhimmancin ilimi, tunda yake cewa duk daga abin da ya sani, amma inda zai samu labarin wani malami a wani gari wanda ya fi san littafin Allah, kuma ya zanto cewa raƙuma suna isa garin, ya ce larakintu ilai, da na hau raƙuma na tafi garin. Wato dai kenan wannan yana zabar da mu wajen neman ilimi, kar garin da malamin yake mana nisa matuƙar muna son mu je mu karatu. Na'am.
وكان ممن خدم النبي صلى الله
Man khadama.
وكان ممن خدم النبي صلى الله عليه وسلم، فكان صاحبنا عليه وطهوره ووساده.
Wa tahuri.
وكان صاحبنا عليه وطهوره ووساده، حتى قال أبو موسى الأشعري: قدمت أنا وأخي من اليمن فمكثنا حينا ما نرى إلا أن عبد الله بن مسعود رجل من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، لما نرى من دخوله ودخول أمه على النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana daga cikin falalarsa cewa yana daga cikin wanda suka wa annabi hidima. Fa kana sahibuna alaihi wa tahurihi wa wisadi. Idan annabi na cikin halin tafiya, yakan riƙe wa annabi takalma, wani lokaci yakan riƙe masa ruwan tsarkinsa ko alwalarsa, shine tahur da mun fataha na fa ya zanto kenan ismul ala ne, abin da ake yin tsarki da shi. Tuhur kuma tsarki karan kansa in mun yi ban kenan. Wa wisadi, shi ke riƙe da abin shimfiɗarsa ko abin matashin kansa. Hatta qala Abu Musa al-Ash'ari: qadimtu ana wa akhi min al-Yaman. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ni da dan uwana mun zo daga Yaman, kuma kasna hinan, mun zauna muka dan daɗe a Madina. Ma nara illa Abdullah ibn Mas'ud rajulun min ahli bait an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Zamanin mu Abdullah dan Mas'ud yana cikin ma Ahlul Bait, lima nara min dukhulihi wa dukhuli ummihi ala nabi, dan saboda yadda muke ganin yawan shigarsa da yawan shigar mahaifiyarsa wajen annabi, sai muka ɗauka shi ma dan gidan ne. Wato wannan ya nuna yana da matsayi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومن أجل ملازمته النبي صلى الله عليه وسلم تأثر به وبهديه، حتى قال فيه حذيفة: ما أعرف أحدا أقرب هديا وسمتا ودلا للنبي صلى الله عليه وسلم من ابن أم عبد. بعثه
Saboda yadda yake yawan zama da annabi har sai ya tasirantu da shiriyar annabi. Ga shahar Huzaifa na cewa ban san wani ba wanda yake aqraba hadiyan, wanda shiriyarsa ta zama mafi kusanci, wa samtan, haka ɗabi'arsa, wa dallan, haka hatta tafiyarsa ta fi kamanceceniya bin nabi sallallahu alaihi wasallam da annabi, min ibn Ummi Abd, wato sama da Abdullahi ibn Mas'ud. Wato zama da shi sai yasa yana kwaikwayon halinsa har ya zanto cewa ya tsara sauran mutane kamanceceniya da annabi, ko cikin magana ko cikin zama ko cikin wani abu. Na'am.
بعثه عمر بن الخطاب إلى
Wato sai wannan ya nuna in kana son mutum, to kana son da abin da ya shafe shi. Yadda yake sutura, yadda yake ci, yadda yake sha, yadda yake zama, yadda yake barci, yadda yake zama da iyalinsa da makwabtansa. To soyayyar mu da annabi haka ya kamata ta gadar mana. Kwaikwayon yadda yake ci, yadda yake sha, yadda yake tafiya. Amma mutum yana son annabi kuma yana faɗa da abin da annabi rayu kai, kaga baya son annabi ke. Labari yake kawai. Na'am.
بعثه عمر بن الخطاب إلى الكوفة ليعلمهم أمور دينهم، وبعث عمارا أميرا، وقال: إنهما من النجباء من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فاقتدوا بهما.
Za a ce annujaba zababbu kenan. Wato suna cikin zababbu ko cikin sahabban manzon Allah. Dan haka da Umar ya tura su sai ce suna daga cikin zababbu cikin sahabbai, faktadu bihima, ku koyi da su. Thumma amarahu.
ثم أمره عثمان على الكوفة، ثم أعزله وأمره بالرجوع إلى المدينة، فتوفي فيها سنة 32 ودفن بالبقيع وهو ابن بضع وسبعين سنة.
Na'am, wannan Abdullah dan Mas'ud kenan. Sai Abdullah dan Abbas.
عبد الله بن عباس هو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولد قبل الهجرة ب3 سنين، لازم النبي صلى الله عليه وسلم لأنه ابن عمه، وخالته ميمونة تحت النبي صلى الله عليه وسلم، وضمه النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره وقال: اللهم علمه الكتابة. وفي رواية
علمه الحكمة.
اللهم علمه الحكمة، وفي رواية الكتابة. وقال له حين وضع له وضوءه: اللهم فقهه في الدين. فكان بهذا الدعاء المبارك حبر الأمة في نشر التفسير والفقه، حيث وفقه الله تعالى للحرص على العلم والجد في طلبه والصبر على تلقيه وبذله.
Wato lafazin habr yana nufin malami, sai zanto shine malamin wannan al'umma, ko alhabru ko alhibru duk ma'anarsu ɗaya. Na'am, gashi da ƙoƙari wajen neman ilimi da zage dantse da sauransu, don haka har ya samu matsayin da ya samu. Yace me?
فنال بذلك مكانا عاليا، حتى كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب يدعوه إلى مجالسه ويأخذ بقوله. فقال المهاجرون: ألا تدعوا أبناءنا كما تدعو ابن عباس؟ فقال لهم: ذاكم فتى الكهول، له لسان سؤول وقلب أقول. ثم دعاهم ذات يوم فأدخله معهم ليريهم
Wato da ya ce da shi zakum fatal kuhul, wato saurayin dattijo kenan, ko saurayi cikin dattijai ne. Ma'ana yana nufin Shi hankalinsa irin na dattijai, shekarunsa irin na yara. Da alkuhul waɗanda sun kai shekaru 40 haka zuwa makamancin haka.